Fikra Salima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. To, lokacin da aka gaya mun batun wannan taron, sai na ga to ai lokacin mauludin Sayyida Zahra ya riga ya wuce. Sai dai kawai mai yiwuwa ana biyan bashi ne, kuma gashi har an yi na Amirul Mu'minin. To amma sai na ga to dama ne na mu haɗu mu tunatar da juna. Shi yasa ma na ce shi kenan zan zo. Don haka kila yana da kyau nan gaba ya zama cewa an tsara shi ne a lokacin da ya dace da lokacin, ba wai sai lokacin ya wuce ba. Lokacin ya wuce ana iya shirya wa'azi, ba dole sai ya zama maulud ba. Kuma yana da kyau dai abubuwan da zai kamar akwai faɗin su a'imma cewa Allah ya yi ma duk wanda ke raya al'amarin su, Allah ya musu rahama. To kuma cikin raya al'amarin su iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi shine tunawa da kamar lokacin haihuwansu ko lokacin shahadansu ko rasuwan wani ko wani abu da na alhairi ko na wani abu abin da ya same su, ko da na jaje ne ko wani abu dai haka nan. Wannan yana daga ciki, amma babban raya al'amarinsu shine aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da kuma abin da su ma suka zo su tabbatar. Wato abin da nake nufi, ci gaban biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa ma aka ya zama cewa bayan da kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, tunda shine annabi na ƙarshe, sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya ajiye waɗanda ko kuma ya sanar da al'umma waɗanda za su ci gaba da fassara ma al'umma saƙon Allah har zuwa ƙarshen lokaci, wanda guda 11 daga cikinsu sun riga sun wuce, yanzu muna lokacin na 12nsu ne. Ko da yake ba muna ganin shi ba ne, amma muna lokacin shi, shine sahibul aswad zaman. So raya al'amuransu, babban raya al'amarinsu shine ya zama cewa mun riƙe wannan saƙon ƙanƙan, muna aiki da shi. So zan yi amfani da wannan dama ɗin na magana akan wato halin da muke ciki da kuma wani alhairi da ya samu duniyar nan kamar shekaru 47 da suka wuce, wanda kuma albarkacin shi ne ma farfadowan gwagwarmaya na addini a duniya, gwagwarmaya na addinin musulunci a duniya, da kuma farfadowan ma tuna abun nan, sanin ma martaban manzon Allah sallallahu alaihi da iyalan gidan shi. Albarkacin shi ne wannan abun ya tambatsa, don a daidai wannan lokacin abun ya faru, ko kuma in ce a daidai wannan lokacin shekaru 47 da suka wuce abun ya yi ƙamari kafin daga ƙarshe Allah ya ba da nasara. Kuma gashi yanzu a zatun lokacin da Allah ta'ala ya ba da nasarar wannan abun da nake nufi shine gwagwarmayan Imam Khomeini, wanda Allah ya ba, wanda an fara tuntuni, amma nasara na abun ya yi nasara ya faru ne shekaru 47 da suka wuce. Kuma tun lokacin azzaluman duniya da kafiran duniya suka ce sai sun ga bayan wannan abu. Kuma a daidai yanzu da muke wannan taron, ana nan ana fafatawa da miyagu, don ko sun tayar sosai, sun ga cewa wato sun riga sun shirya cewa lallai sai sun ga bayan wannan gwagwarmayan Imam, sai sun ga bayan jamhuriyar musulunci, wanda a duk duniya yanzu tun bayan, kamar yadda nake na ce, wannan sanadiyan wannan nasara da Allah ta'ala ya ba Imam ne ya sa aka samu farfadowan addini. Banda haka nan da kila ma dukkanmu, duk waɗanda za su zo tun wannan lokacin zuwa yanzu, to kila kawai za a yi ta zuwa ne ana wucewa jahannama, wa iyazu billah. Dan zai zama sam mutum bai fahimci ma me ya kawo shi duniya ba, Zai zo duniyan nan ya gama rayuwa ya tafi, bai ma san me ya kawo shi duniya ba, balantana ya aikata abin da ya kawo shi duniya. Kuma ga rudani kala-kala. Gashi ma mu ma muna iya ganin rudanin da muke ciki a wannan ƙasar, musamman yanzu lokacin social media. Idan kana scrolling, in dai da ba dan in ba akwai wannan kira ɗin ba ne, idan kana scrolling kawai mutum, ni ban ma san, mutane ban ma san halin da mutane suke ciki na rudani da rashin sanin ma me ya kawo su duniya. Don waɗanda ya kamata a ce suna ma nuna maka abin da ya kawo ka duniya, akalla su aka ɗauka su cewa za su nuna maka, to za ka ga shirme kawai suke yi. In kana wucewa za ka ji wannan yana wani maganan shirme, wancan na maganan shirme. Tun ba mu da muke wannan wajen da suke ce ma Najeriya ba, abin ya yi tsanani. Wato yadda za ka ga, ina nufin irin wa'annan da suke ce ma kansu malami, ko da yake da yawansu ba malamai ba ne. In fact, abin ya faru ne bayan waƙi'a, bayan fitowarmu ne muka ga wa'annan malaman ƙarya ɗin nan duk suka bayyana. Za ka ga mutum ya kafa tebur yana ta surutai na shirme, sai ka ga shi abin da yake faɗi ba ma abin da ya kamata ya damu mutum ne a duniyar nan ba yanzu. Tunda su azzaluman duniya da kafiran duniya sun tayar akan cewa sai sun ga bayan addini. Su yadda ma suke ɗaukan abun bai ma kai haka nan ba, amma ɗan abin da suke gani ɗin suna ganin cewa sai sun ga bayan. Amma sai ka ga mutum shi abin da ya dame shi shine ya zagi ɗan uwan shi musulmi, ko ya ɗauko wata magana da sam ba shi da wani amfani, sai ka ga abin da ya dame shi kenan. To wannan kiran Imam wanda ya yi wato shekaru da dama da suka wuce, kuma ya yi ta gwagwarmaya, duniya ma ba su san shi ba, sai gab da abin zai samu nasara sannan duniya suka fara jin cewa gashi wani abu na faruwa. Ko da aka fara ji ma a birkice, a gurɓace aka fara jin magana ɗin. Sai daga baya dai ya zama cewa gashi abun a sarari yadda al'amarin yake. To kuma tun lokacin suka tayar suka ce sai sun ga ƙarshen wannan abu, shine wannan jamhuriyar musulunci. To yanzu kafin wannan lokacin da abubuwan nan suke faruwa, abubuwan da a yanzu suke faruwa yanzu, wanda kila wasu ku za su gani, wasu suna samun labarin na gaskiya, wasu kuma za ka ji labaruruka ɗin kawai a hargitse, ba za ka san menene exactly abin da ke faruwa ba. Lantana kwana biyu ɗin nan da ya zama an doɗe duk hanyar da za ka iya sanin ma, duk wayanda muke magana da su a can, ba hanyar da za mu iya magana da su, ba mu san exactly me ke faruwa ba. Sai dai kana iya jin labari daga nan zuwa nan. Amma kafin wannan lokacin dama akwai matakin da aka ɗauka wanda mu ma nan abin ya shafe mu. Matakin da aka ɗauka na ƙoƙarin gurɓata kiran Imam Khomeini, a ƙoƙari a nuna cewa ba abin da ya zo ya kira gare shi ba, abin da ya zo kira gare shi ba kenan. Mu ma abin nan ya shafe mu, tunda shi Imam ya zo ne a wani lokaci kuma ban san yadda zan ce, wato shi ma ranar haihuwan Imam ya dace da ranar haihuwan Sayyida Zahra. Kuma shi Imam ya zo a nan lokaci ne ya zama duniya, wato duniya gaba ɗaya yana hannun wasu azzalumai ne, wasu ko ban san yadda zan ce ba. Lokacin suna cewa su super power guda biyu ne, da America da gurguzu, da duniyan America da kuma ƙasashen Turai da kuma ƙasan gurguzu, wanda a lokacin Soviet Union suke ce mishi, wanda Russia babban cibiyan wannan gurguzun shine Russia. To a daidai lokacin ko wato sun riga sun tabbatar cewa sun kama duk ƙasashen musulmi, kuma sun tabbatar sun cire ma musulmi tunanin cewa musulunci ne zai zo ya tafiyar da rayuwar shi. Don a lokacin ma in kai maganar musulunci ma za a ce, to menene ai wannan tsakaninka da Ubangijinka ne, addini tsakaninka ne da, za ka ji musulmi ma shi yake faɗin wannan, cewa addini tsakaninka ne da Ubangijinka. Ko magana ake in ka kawo magana addini sai a ce me ya kawo magana addini a nan? Shi addini tsakaninka da Ubangijinka ne. Sun yi ci nasarar tabbatar da haka nan, hatta a wuri irin wannan, a wannan ƙasan wanda an taɓa tabbatar da addini lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma ya zama addini ne ke tafiyar da rayuwar gaba ɗaya.
Amma sun yi ci nasarar sa har mutanen da ke nan, inda kun san ba ko ina ne aka samu irin wannan tagomashin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo ba, ba ko ina aka samu wannan ba. Amma mu alhamdulillah, mu ma an taɓa yin wani juyin musulunci a nan, wanda shine wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi. Allah ya ƙara mishi yarda. To, amma ko a irin wannan wajen an sa mutane sun fa wayanda aka wanke ma kwakwalensu da ma wayanda ba an wanke musu kwakwalensu ba ne. Amma ayyuhan nas, wanda su basu ma san me ma ya kawo su duniya ba. Tunda ko mu ma da muka taso an sa mun fahimci cewa addini shine a yi sallah, a yi azumi, kuma in kana da kuɗi ka bada zakka, in kana da kuɗi ka je hajji, shikenan, kuma ka yi imani da Allah, shikenan. Shine kawai addini. In kana yin wannan, in ka je ana yabon mutum, ana cewa mai kula da addini, to yana sallah biyar ne a kan lokaci, yana sallah biyar a kan lokaci, shine za a ce kai, wannan akwai kula da addini. Kuma ko da ko yana wasu abubuwa, tun da yana sallah biyar, shikenan, shi kanshi zai riƙa jin cewa shine mai kula da addini. Sannan kuma ranar idan Ramadan ya zo yana azumi, yana azumin Ramadan, shikenan, wannan shine babban bawan Allah. Wato a cikin irin wannan halin ya zama duniya kuma gaba ɗaya daga ko ya zama kana, ban san yadda zan ce, ko kana ajin gurguzu ne ko kuma kana ajin jarikanci, kana ajin Amerika ne da su Birtaniya da sauran ƙasashen Turai, ko kuma kana ajin gurguzu. A cikin irin wannan halin shine kuma a daidai wannan lokacin aka fara samun wasu masu kishin addini suka fara maganan cewa addini ya kamata ya dawo da rayuwarmu. Ko da yake al'amarinsu bai zama a sarari sosai ba, sai dai kamar a makarantu, kamar su waɗanda suka damu da addini suna karanta, akwai littattafan irin waɗannan, kamar irin su wasu bayan Allah, kamar irin da su daga Misra da kuma daga Pakistan da sauransu, irin su Sayyid Abdul A'la Maududi da su Maryam Jamila da sauransu, da irin su kuma ta ɓangaren Misra a sami irin su Muhammad Kutub ne, su Sayyid Qutb ne, da su Hassan al-Banna da sauransu. To suka fara maganan cewa lalle addini ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Amma a lokaci guda ana samun musulmi da suke cewa ai ba zai yiwu ba, ai an riga an yi nisa. Wancan karon lokacin, ai lokacin babu jiragen sama, babu irin waɗannan rokoki, ba menene, ba je wata ba, da yake sun yi ƙarya sun ce sun je wata. Tun da yanzu ma Turawan ma da kansu, wasu Turawan suna faɗin cewa ƙarya ne, ba wani watan da aka je. Kuma da gaske ne, inda an je wata ne, me yasa ba a ci gaba da zuwa ba? Wani irin drama kawai suka yi, suka nuna ma duniya wai su sun je wata. Sai aka fara jin tsoron su, wai wata. To kaga ina za ka yi gasa da wanda ma har wata ya je, kai baka je ko baka san ma hanyar yadda za ka je watan ba? To a lokacin irin wannan hujjan ake bayarwa cewa ba zai yiwu addini ya sake dawowa ba, ya tafiyar da rayuwarmu. Dalili dan yanzu lokaci ya canza. Wancan lokacin da raƙuma ne da alfadari da su dawakai, da shi ake tafiya. Yanzu ko ga jiragen sama, ga menene da sauransu, ga shi har an je wata. Ba zai yiwu a koma a yi addini ba. Kuma za ka ga wayanda ma za su fara ma kawo maka wannan ishkalin su ne musulmi wanda aka riga aka wanke ma kwakwalensu, aka nuna musu cewa yanzu sai dai ka yi kwaikwayi Turawa. Wato kwaikwayonsu shine ci gaba. Kawai sai su ce ai addini tsakaninka ne da Ubangiji, irin nasu ra'ayin su Turawan ga addini, cewa tsakaninka da Ubangijinka ne, ba ruwan al'umma da shi. Wato kenan ba abin da a masallaci kawai za ka yi addini, amma in ka fito shi kenan sai ka yi abin da ka ga dama. Allah bai yi ka dan dama, kai ne za ka yi, kai ne ubangijin kanka kenan a taƙaice. To a cikin irin wannan halin ne sai gashi muka ji labarin, gashi nan ga wani bawan Allah muka fara ji. Of course su yadda ma irin labarin da muke ji mu ba wai sai su ce kai wasu masu tsauran ra'ayi ne kaza. Muka fara ganin hoton su Imam da sauransu, har ma wannan sai ya sa waɗanda suke da dama shauƙin addini kuma suna son ya zama addini ne zai tafiyar da rayuwarsu, suna ma cewa lalle bai kamata a ce musulmi ya rayu ba tsarin da ba na Allah ba. Kuma wasu musulmin suna ce musu ai ba zai yiwu ba, lokaci ya riga ya wuce. To sai ya zama cewa wannan nasarar Imam ɗin a Iran ya ƙarfafa gwiwan Masu wannan ra'ayin cewa lallai addini ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Mu ma nan abin da ya faru kenan. Ya ƙarfafa gwiwarmu ne cewa lallai kam addini ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Alhali a lokacin an samu mafi yawa su suna gani a'a, ai yanzu abin da wahala, sai dai a ɗan fara a hankali a shiga cikin tsarin da ba na Allah ba don a gyara. Amma dai na tuna a lokacin malam ne ya dage ya ce lalle ba shiga za a yi a gyara ba. Har na tuna ana cewa da 'yan a shiga a gyara da 'yan musulunci kawai, ko kuma wasu su ce mana 'yan ƙanƙamau, wato mun dage mu kawai sai abin da ya faru shekara 1400 da suka wuce, suna nufin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, haka nan za a yi. Alhali yanzu abubuwa sun canza, ya kamata mu ma mu canza salo, ba wai dole sai an bi irin wancan salon ba da sauransu. To abin da nake na fara cewa wanda ya sa na kawo wannan dan background din, wannan dan shimfiɗa ɗin, shine cewa mu ma nan abin ya shafe mu, ƙoƙarin canza kiran imam, ƙoƙarin nuna cewa yanzu wasu ma sukan yi ƙoƙarin su ce ai shi ma Imam Khomeini da ya zo ya ga tsarin da ba na Allah ba ke tafiyar da ƙasan, sai ya samu mutanen shi ya tuttura su a cikin tsarin Shah. Shi ne da suka yi ƙarfi. Shi ya sa ma lokacin na akwai ma wanda ya gaya mu, wannan mutumin Iran ne, ba ko mutumin Iran kawai, ambassador ne ma na Iran a Najeriya a wani lokaci, ba na yanzu ba, na wani lokaci da ya wuce. Shi mai dan ma ra'ayi mai kyau ne, amma kuma yana da wannan ra'ayi wai imam ya tuttura mutane ne a cikin tsarin Shah. Shi ya sa ma lokacin nan da abu ya kawo aski ya kawo gaban goshi, sai ya zama cewa duk ma'aikatan mai, don lokacin babban arzikin da Iran ke da shi shine mai kawai. To shi yasa lokacin nan da abu ya yi tsanani, su ma'aikatan mai gaba ɗaya na ƙasan suka yi yajin aiki. Wannan yana cikin abin da ya durƙusar da tsarin Shah ɗin. Suka ƙi yin aiki, suna tare da imam. Dalili dan shi ya tura mutane, haka fa ya ce, ba fa gaskiya ba ne. Har na tuna na ce mishi lalle ba haka nan ba ne. Imam bai tura kowa ba, sai dai mutum bai sani ba, ko kuma ya sani da gangan yana ƙoƙarin ya ja hankalin mutane, tunda ya san cewa an ce imam ne ya yi, to mutane za su yi, to bari su ma su yi irin na imam ɗin. Amma ba haka nan ba ne. So abin da ya sa na kawo wannan, dan na ga cewa mu nan wannan kira ɗin tun farko an kira mu ne na cewa, kamar yadda ɗazu na ce, inda ba don wannan gwagwarmayan imam ba, wanda ya ƙarfafa wannan kiran da malam ke yi, wanda aka fara yi a lokacin a asirce kafin a fito da shi a sarari. To inda ba don Allah da ya ba da nasara ga imam ba, wannan ya ƙarfafa gwiwan bayin Allah da suke da ra'ayi mai kyau dama. To da kun gani, ai kun ga idan ya zama cewa kullum kana ta gardaman cewa abu haka zai yiwu, sai ya zama bai yiwu ba. To kaga sai kila kai ma ka fara tunanin cewa gaskiya ne fa, kila yanzu zamanin ya tafi. Tunda lokacin Shehu Usman Dan Fodio ba wannan lokacin ba ne, sannan lokacin manzon Allah ma sallallahu alaihi ba wannan lokacin ba ne, ta yiwu kuma ba zai yiwu din ba ne. Amma wannan abun da ya faru na nasaran da Allah ta'ala ya ba imam a Iran a lokacin, to ba ƙaramin taimako ya yi mana, ya kankaro mu, ya kuma kwato mu daga duhun kaucewa daga kan hanya ba. Tunda mutane da yawa akan wannan ne suka ce ai ba zai yiwu ba, kuma ba su ma fara gwagwarmayan ba, ma fara da su ba. Wasu kuma ana cikin tafiya ma sai su gaji su bari, su ce kai ko dai ba abin da ya kamata a yi ba kenan, ya kamata ne a shiga a dama da mu, sannan daga baya in an yi ƙarfi a zo a ce kaza ko a zo a ce kaza. To wannan ba ƙaramin taimako Allah ta'ala ya taimaka mana da shi ba. To amma yanzu da tafiya ta yi tafiya, sai aka samu a cikin masu tafiya a nan, ni zan tsuke magana na da gare mu, mu 'yan gwagwarmayan nan harkar musulunci a nan, sai zama cewa sai aka fara samun wasu a nan suna da wannan tunanin cewa yanzu abin da wancan karon fa tun farkon harka ɗin abin da aka yi faɗa da shi kenan. Of course, ko kuma in ce suka yi faɗa da mu, mu ba faɗa muka yi da su ba. Mun gaya musu ra'ayinmu na cewa lalle addini, yadda Allah ta'ala ya saukar da addini, haka nan ya saukar da yaya za a dawo da addini idan aka kauce daga kan hanya. Wannan shine abin da malam ya ta jaddadawa cewa Allah bai ba mu, bai ce mana idan addinin nan aka rasa Wato ya zama shi yanzu ya aka kauce daga kan hanya, ya zama ba addini ne ke tafiyar da rayuwarmu ba. Bai ce mana mu mu yi tunanin yaya za mu yi mu dawo da addinin ba. A'a, ya ba mu formula, ya ba mu komi. Ya ce ga addini, ga yadda za mu yi shi, za mu yi ne yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya. Idan kuma aka kuma ce mana lalle za a sake kaucewa daga kan hanya, idan aka kauce kuma ya ce mana ga yadda za a yi a dawo da shi, irin wannan hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi ya bi, irin shi za a yi a dawo da addini. Kaga ba bar mu a cikin duhu ba ko? Sannan kuma a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ba mu misalai na annabawa daban-daban da ya aiko a lokuta daban-daban, ya ce to irin hanyar su ne za mu bi. Yadda su suka zo suka yi kira, to irin yadda suka zo suka yi kiran, haka ma shi ma manzon Allah wanda shine manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi, haka ne irin kiran da yayi kenan. To irin shi ne wannan tafarkin za mu bi. Idan muka bi wannan tafarkin, to shikenan mun yi abin da muka Allah ya nema daga wajen mu. Me ya ce mana mu yi? Ya ce sai mu daure. Dan duk wanda ya bi wannan tafarkin fa fi ma labudda sai ya sha wahala. Idan muka daure kuma sai Allah ya hukuncin shi. A wurare da dama abin da Allah ta'ala ke gaya mana ce kenan, yana ce mana mu bi abin da aka saukar mana ne daga wajen Allah. Idan muka yi haka nan, to bala'i zai sauka mana. Idan bala'i ya sauka mana, to me ya ce mu yi? Mu daure. Bai ce wai sai mu nemi mu yi tunanin kwakwalwarmu, mu yi tunanin abin da ya kamata, hanyoyin da za a bi, dabaran da za a yi, mu yi namu dabara. A'a, sai ce mu yi exactly haka nan, sannan mu daure. Dalili, don dama duk wanda ya bi wannan sai ya sha wahala har sai Allah ya yi hukuncin shi. Abin da Allah ya umarce mu da mu yi kenan. To amma kamar yadda nake cewa, wannan abun nan ƙoƙarin faɗa da musulunci da kuma ƙoƙarin faɗa da gwagwarmaya sahihi irin na Imam Khomeini, mu ma nan an kawo mana hari. To harin da aka kawo mana nan shine yanzu da aka sa a cikin wasu 'yan uwa har suna tunanin cewa ai yanzu kamar ba gwagwarmayan ma tabbatan addini za a yi ba, kamar mazhaba ake yaɗawa, kamar ana kira ne zuwa ga mazhaba, ba wai ana. Kuma wannan yana cikin abin da yasa zan ma yi ƙara mana nasiha cewa yana da kyau ya zama cewa ba wai sai ana munasaba ne za mu riƙa shirya wa'azozi ba. Yana da kyau ya zama cewa akwai wa'azozi, akwai wanda za mu yi yamu yamu, akwai wanda kuma za mu kira al'umma. Kuma lalle wajibi ne akan mu, hanya ne na tsira a gare mu kiran al'umma ɗin, ba wai sai ana munasaba ba. Dan idan sai ana munasaba ne, to kullum za mu yi ta magana da kawukanmu ne, za mu yi ta magana da, tunda in ka ce kana yi maulidin Sayyida Zahra, ba wanda sai wanda ta yarda da Sayyida Zahra za ta zo ba ko? Amma idan ya zama wa'azi ne fa kawai, kaga kowa da kowa an kira kowa da kowa ya zo. In ka ce kana maulidin Imam Hassan, ai sai wanda ya san darajar Imam Hassan ne ma zai damu da ya zo. Amma idan ya zama cewa wa'azi ne, za mu yi wanda irin wannan wanda muna magana da kanmu, za kuma mu yi wanda za mu yi kira al'umma, dan wajibi mu ne mu kira al'umma, dan tsiran mu ne kiran al'umma din. Inda ba dan tsiran mu yana ga a kiran al'umma, ba kawai mu mu gane mu aikata ne mu kaɗai ba, da mutum ba zai wahalar da kanshi. Me ke kawo wahala ɗin? Ƙoƙarin kiran al'umma ɗin shine ke kawo. Da mutum zai gane shi kaɗai ya tafi cikin daji ko cikin wani kogo ya je ya ta bautan Allah, wa zai damu da shi? Ba wanda ma zai san da shi. Amma ina matsalan ke zuwa? In za ka fito, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya fito ya yi kira, lokacin da Allah ya umurce shi yanzu ka yi kira ɗin, ya fito ya yi kira, daga lokacin ya fara fuskantar matsala. Da suna ta raɗe raɗe su ce kai, yana wani addini ne, dan ya daɗe yana yi shi ma a ɓoye, yana kiran mutane a ɓoye ba a sarari ba. Suna wannan raɗe raɗen, ba su dai fara kai ga ko su cutar da shi ko wani abu ba. Amma lokacin da ya fito da Allah ya umarce shi yanzu ka kira mutane, lokacin da ya fara fuskantar matsala. Kun gani? Don haka wato inda a ce mutum zai gane shi kaɗai ne bai yi komai ba, to ba ma wanda zai san ma me kake ciki balantana. Kila wanda ke kusa da kai bai ma san me kake yi ba, bai kuma san ra'ayinka ba, balantana ma ka fuskanci wani matsala. Amma wato daga lokacin da ka fara kiran mutane shine za ka samu matsala. Ko kuma daga lokacin da ka fito da abin da bara'anka a sarari, lokacin za ka fara samun matsala. So abin da ya kamace mu shine ya zama cewa wato ba kawai muna magana da junanmu ba ne, a'a, mu riƙa shirya wa'azozi, ba wai lallai sai lokacin munasaba ba. Kuma a wannan wa'azozin kuma sannan kowanne mu ma ya ga wani irin shi Abin da zai yi, yadda zai kira mutane, hanyoyin da zai bi ya kira mutane. Ko da yake ya danganta ga irin baiwan da Allah ya ma mutum. Wani zai iya magana ne, wani rubutu zai iya yi, wani zai iya wasu hanyoyi daban-daban. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi, da wannan zai yi aiki. So abin da nake ƙoƙarin cewa shine, mu nan sai aka yi ƙoƙari, ana ƙoƙarin a shigo cikin mu a ce mana yanzu wai ba gwagwarmayan addini za a yi ba. Ana ƙoƙarin a ce mana ana ma zama ne a haɗa kai da azzalumi. Sannan kamar ma laifi ne ma yin wani abu, wato yin bara'a ga azzalumi, ka ya kamata ne ka haɗa kai da su. Alhali wannan abu kuma ya kamata ka ma shiga ne, ka shiga ka ma ba su goyon baya, ka taimaka musu akan zaluncin da suke yi. To idan da a ce wannan shine kiran tun farko, ai da duk wahalan da aka sha da ba a sha shi ba, duk tsangwaman da aka samu da ba tsangwame mu ba, sannan kuma duk abun nan ƴan uwanmu da aka kashe da ba kashe su ba, inda a ce wannan hanyar muka bi tun farko. Kuma yadda ake ƙyasawa da wasu a cikin al'ummar nan, da mu ma haka nan ake ƙyasawa da mu. Mu ma sai su ba mu namu, alabashi mu je, mun je mu je mu gamu da Allah a lahira. Amma dan an ɗauki wannan hanya ne wanda ita ce sahihiyan hanya na cewa a fito a yi biyayya ga Allah, a kuma kangarewa azzalumi, a kuma nuna musu a sarari cewa mu 'yan bara'a, mu ba mu ba su, har sai sun dawo kan hanyar Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ma al'umman shi declaration, ya ce musu ba shi ba su har sai sun dawo sun bauta wa Allah. In ba su bauta wa Allah ba, hanyar su daban, nashi daban. To wannan shine hanyar tsira gare mu. Kuma idan ka yi haka nan, ka gani, wato kuma azzalumin ba ƙyale ka za su yi ba. To an san wannan hanyar yana da wahala, amma ita ce hanya. Menene hanya ɗin? Hanyar cewa in ka samu kanka a cikin irin wannan al'umma da muka samu kanmu a ciki, na cewa ba wato an kauce ma sunnonin manzon Allah, an kauce ma alkur'anin Allah, ba da shi ake hukunci ba, ba shi yake tafiyar da rayuwarmu ba. Mu tashi mu ce ba mu yarda da wannan tsarin ba, ba mu yarda da masu tafiyar da wannan tsarin ba, ba mu yarda da duk wani dokokin da suke tafiyar da tsarin nan da shi ba. Dole mu fito a sarari su san hanyar su daban, namu daban, ba wani dabara za mu yi ba. Abu in muka yi haka nan sai mu dogara ga Allah, dan ko in muka yi haka nan bala'i zai sauka a kanmu. Amma me ya kamata mu yi? Dauriya za mu yi. To an yi ƙoƙari a shigo cikin yan uwa a nuna musu haka nan. To har ya kai ga akwai lokacin da idan mutum ya ce revolution, wannan kalmar revolution ya zama wai kamar ma laifi ka yi. Don me za ka ce revolution? Ka ce mu ɗin nan masu bin doka ne, mu ɗin nan masu bin azzalumai ne, su mun yarda su shugabanninmu ne, dokokinsu ma dokokinmu ne. To in haka nan ne, to wani in ma ka ce mazhaba kake yi, to wani mazhaba kenan? Mazhaban Muawiya misali? Tunda in dai mazhaban Imam Hussein ne, mazhaban waɗanda suka iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi, to me yasa suka sha wahalar da suka sha? Me yasa ya zama kowannen su da a'imma da mabiya a'imma da masu dangantaka da gidan, me yasa ya zama cewa wato sun sha wahala? Kamar misali, akwai ran da aka ce akwai ranar sallah da aka samu wani sarkin Al'abbasi ya tara duk wanda suke da wani dangantaka da abin nan jinin manzon Allah ta wajen Imam Ali, ya tara su a wani katon waje, ya sa wani cikin dogarin shi ya ce su shiga, duk wanda suka samu a nan su fille musu wuya, su kashe su. Me yasa suka yi haka? An ce ko ranar sallah ne ko washe garin sallah ko ana gobe sallah aka taɓa yin wannan a tarihi. Me yasa suka yi musu haka nan? Dan suna biyayya ga azzalumin? Dan suna haɗa kai ne da azzalumi shi yasa aka yi musu haka nan? Ko kuma dan kawai suna yin mazhaba kawai, suna cewa sun yarda Imam Ali shine imam na farko, sannan kuma abu da yake da suna suna yin wasu abubuwan ba shi yasa aka yi musu haka? A dan su wula'an su yana ga inda ya kamata wula'an su ya kasance. Sun san cewa wayannan ba su yarda da su, ba su yarda da tsarin da suke yi ba. Even though a lokacin tsarin musulunci ne, amma akwai zalunci tare da shi. Ba su yarda da wannan zaluncin da wayannan suke yi ba, shi yasa aka yi musu haka. Wannan misali kenan. Akwai misalai da dama. Kamar Imam Hussein, me yasa abin da ya faru da shi a Karbala ya same shi? Dan ya haɗa kai da Yazidu? Ai dan ya ki haɗa kai ne da Yazidu ko? Suka ce ai ba wani abu ba ne, kawai bai'a za ka yi. Yace ba zai yi ba.
Akan shi ne suka je suka tsare shi da shi da iyalan gidan shi da kuma sahabban shi, suka kashe su a cikin dokan daji. Kuma da a ce ya nuna musu cewa ya yarda da hanyar su ne, za su yi mishi haka nan? Da ya yarda da hanyar su, yana koyar da fiqhu ne kawai. Dan masu cewa ai abin da za a yi shine kawai a yi mazhaba. To ni kowannen ma ni sai ga wani mazhaban kenan, sai dai mazhaban Muawiya da Yazidu, ba dai na Imam Hussein ba, ba kuma na a'imma ba ne. Tunda in dai ka ce mazhaban Ahlul Bait ne, to ina ta ina ne, a ina ka ji sun ce maka kana iya bin azzalumi? A ina ka ga su ma sun bi azzalumi ko sun haɗa kai da azzalumi? Kun gani? Don haka wato abin da za mu gane shine cewa mu duniyan nan fa ba an zo ne a zauna ba, ba an zo ne a rayu ba, an zo ne a ɗauki jarabawa, sai a ga waye ci wannan jarabawan, don Allah ta'ala ya sanya shi a inda ya dace da shi, a inda a rayuwan da zai zo wanda ita ce rayuwa. Shine dalilin zuwa duniyan nan. In kana fahimtar duniya a matsayin ka zo zama ne, in ka fahimce shi haka ne, to sai ka ga cewa to gara ka shafa ma kanka lafiya, don kaka sha wahala, sai ka yi abin da kawai ka ga dai ba zai kawo maka matsala ba, shikenan. Amma in kana tunani, in ka fahimci cewa a'a, an zo ne don a jaraba su wane ne, me yasa ya zama cewa, me yasa aka ce aljanna na da tsada? Manzo Allah sallallahu alaihi na cewa lalle hajan Allah, kun san haja shine abin da kake sayarwa. Yace lalle hajan Allah na da tsada, kuma hajan Allah shi abin ita ce aljanna, kuma tana da tsada. Me yasa aka ce tana da tsada? Kuna tsammani kawai dan in kawai da baki in ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi, kana son iyalan gidan shi, kuma ba wani matsalan da ka samu a rayuwanka, kuma amma kana haɗa kai kuma da azzalumi, kuna tare da su, shikenan sai ka shiga aljanna? Ya za a yi ka yi tunanin ma ka samu wannan aljanna ɗin? In kai ka shiga aljanna, yaya mutanen da aka kashe a Karbala su, ya wani irin aljanna su za a sa su, kai kuma a sa ka a wannan aljanna? Ka cancanci ma ka je kusa da su? Kaga baka cancanci ka je kusa da su ba. So wannan wato ina faɗi ne don mutum ya san cewa wato wannan tunani na cewa wato ana zama ne tare da azzalumai, a yi biyayya ga azzalumai, kuma ba gwagwarmaya za a yi ba. To lalle yana da kyau ya zama cewa yan uwa su gane duk wanda ya bi wannan tunanin ya yi ne don dama yana neman ma kanshi lafiya. Of course, na ce lafiya, ku sa shi a kaus shi wannan lafiya, dan ba lafiya ba ne in the end. Daga ƙarshe zaka gano ba shine lafiya ba. Yaushe zaka gano? Lokacin da ba za ka iya wani abu ba, daman da aka baka ya riga ya wuce. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ranka, ka ga cewa ashe ka ɓarnata rayuwanka ne. Kai ka ɗauka wai kai mabiyin Allah ne, mabiyin kila ma mabiyin iyalan gidan manzon Allah, sai a ce maka to ai ba abin da kai ba kenan. Su haka kaga sun rayu, haka nan suka rayu, suka yi shiru, ba su yi komai ba. Kuma wannan kada mutum ya riƙa tunanin cewa gungun mutane ko kuma yadda muke a ce harka, in 'yan harkan suna wani abu, kai ba ka komi, ba abin da kai kake yi. Dole ya zama kowanne mu, kamar yadda na fara cewa, kowanne mu ya yi tunani shi menene zai yi bisa baiwan da Allah ya bashi wajen isar da wannan saƙon. Kun ga Allah ba zai kama ka akan abin da ba za ka iya ba. Shi ya san irin baiwan da ya maka. Kai kuma ba ka bukatan ka tambayi wani cewa wani irin baiwa Allah ya maka, a'a, ko kuma kai me za ka yi, a'a, za ka yi tunani kai ka san baiwan da Allah ya maka. Kana da ilimi ne, za ka iya koyarwa. Ka iya rubutu ne, za ka iya rubutawa. Kana da ilimi kuma za ka iya rubutu, za ma ka iya koyarwa. Kai abin da ya kamata shine ka yi ka kure malejinka wajen ganin irin gudunmawar da za ka bayar. A'a, ba za ka iya koyarwa ba, za ka iya, amma ka iya ɗaukan hoto in ana abu, ka iya ɗaukan magana a yada wannan magana, fa falillahi alhamd, sai ka ba da ƙarfi. Balantana ma gashi yanzu wannan social media ɗin akwai hanya da za ka iya yaɗa saƙo sosai. Ba wai kawai ya zama kullum kai kana sauraro ne, ka nemi hanya da kai ma za ka iya yaɗa saƙo. Ya saƙo wanda zai sa mutane su fahimci me ya kuma me ya kamata su yi a matsayinsu na bayan Allah, kuma me ya hau kansu. Kuma mu nan kun san mu a nan ƙasa, in ka ɗauki waɗanda suke da fahimtar ma me ya kawo su duniya, ɗan ƙalilan ne. So kaga nauyin sauran al'umma ya rayu akan, ya rataya kai akan waɗanda su sun sani, kaga ya rataya kansu su isar da saƙo zuwa ga al'umma.
To wannan daidai wannan ina gani ba sai na ci gaba da ba. Aƙalla abin da nake son faɗa ta mutum zai gane me nake nufi, cewa yanzu mu ma mu yi hattara a cikin, kafin in fita waje, mu yi hattara tsakankaninmu, kada ya zama cewa muna kallon wasu ne ba ma tunanin kanmu. Mu yi tunanin kanmu, mu ga cewa wannan irin da Allah ya ba mu ma na nuna mana ma me ya kawo mu duniya. In ma yanzu baka sani ba, ko in akwai wata a nan ko wani a nan cikin taron nan da shi bai san ma me ya kawo shi duniya ba, to ku gane Allah ya kawo mu duniya ne don mu zo mu yi jarabawa wanda zai nuna mana ina za mu je mu rayu. Dan ba rayuwa ba ne nan, wajen jarabawa ne. Sun kuma wato koyaushe Allah kuma zai iya ɗaukan ranka. Kuma idan kana barin duniya, to idan ya zama cewa baka rayu a duniyan nan abin da Allah ya ce ka rayu a kai ba, baka ci wannan jarabawan ba, to kana barin duniya tsakaninka da jahannama mutuwa kawai. Kana mutuwa za ka daina jin kowane, shikenan ka yi sallama da koma wani daɗi ka ɗauka kana ji a duniya. Balantana in kana rayuwa a wuri irin Najeriya, wanda gashi nan, gashi muna iya gani duk muna cikin bola, muna cikin hargitsi. Ni gara ma wasu wurare su suna ma jin daɗin rayuwar duniyan su ko? To mu ba ma daɗin rayuwar duniya ake ji ba. Ba wuta, ba ruwa, ba abinci, ba duk ƙazanta gashi nan. Sannan kuma ka ɓarnata rayuwanka, kuma ka zo ka rasa lahira. Ya zama abin da ya kawo ka nan ba shi kai ba, kuma koyaushe Allah na iya ɗaukan ranka. Ko kai yaro ne zai ɗauki ranka, kai namiji ne zai ɗauki ranka, mace ne, koyaushe ana kuma iya ɗaukan ranka. Kuma in ka mutu shikenan, abin da ka yi da shi za a yi maka hisabi. To kuma balantana ma mu yanzu ko muna fuskantar abin nan, me yake da suna, a manyan abokanan gaba a duniya wanda su suna son su kawo ƙarshen wannan tafiya ɗin. Shi ne abin da na fara kawowa cewa kun ga a daidai wannan lokacin da muke ciki sun tayar sosai, sun tayar sai sun ga ƙarshen wannan jamhuriyar musulunci, wanda a sanadiyan jihadin da Imam ya yi shine Allah ta'ala ya buɗe wannan hasken. Kuma hatta kar ku ɗauka cewa kawai hasken da muka gani a nan kawai, a'a, hatta hasken da muke gani a duniya yanzu, yadda ya zama yanzu mutane, kun ga kaman a sanadiyan Al-Aqsa flood, wani abin da ya faru na Gaza ɗin nan, shine Allah ya yaye mutanen duniya suka gano a shaiɗanan abun nan da wannan da suke ce ma Isra'ila, suka gano shaiɗanan su. Sun daɗe suna shaiɗana, suna kisa, suna mugunta, suna yi a nan, suna yi a ko'ina, kai hatta waƙiyan Buhari suna da hannu a ciki. Duk inda ka ga bala'i akwai su. Hatta faɗa tsakanin makiyaya da manoma suna da hannu a ciki, su ne tushen abun. Hatta su Boko Haram, su wane ne, duk wayannan da suke cewa abun nan bandits ne, duk suna da su da America. Dama an ce Isra'ila, to menene Isra'ila an ba America ba? Suna da hannu a ciki. Amma kun ga a sanadiyan wannan abun da ya faru na Gaza kwanan, sai Allah ya tona asirin su yadda bai taɓa tona asirin su a duniya ba. Yanzu hatta Turawa, in kana sauraron bayanan da Turawa su kansu ma suke yi, duk sun gano cewa ashe ƙarya ne da su America suke cewa wani demokradiyya, wani wane ne, wani wane. Sannan sun gano cewa ashe wayannan miyagun bayi ne. Yanzu akwai wurare a duniya duk inda suka je ana tsanan su, su wayannan Yahudawa ɗin nan ana tsanan su duk inda suka je. Of course a cikin Yahudawa akwai wayanda ba su da ra'ayin abin da su wayanda suke ce ma kansu Isra'ila suke yi, amma dai ko ina suka je yanzu ana tsanan su. Har ma wani waje za su je cin abinci ne a kore su, a ce ku tashi, ba ku ne masu kashe mutane ba. An gano su da suna kisa ɗin, suna mugunta, suna barna, abubuwa da dama da suke yi a duniya, suna cewa su mutanen kirki ne. Kuma lalle akwai waɗanda suka yarda cewa su mutanen kirki ne, har suna ganin cewa kamar yanzu, ko yanzu abin da ke faruwa a Iran ɗin nan, wasu wawaye da suke biye musu, su sun ɗauka cewa wai za su samu ‘yanci ne, da yake har da su ma masu gurɓataccen zuciya, tunda su a wajen su ‘yanci shine su fita da kansu a waje, su yi iskanci, su zama ‘yan iska, su je su sha giya, su yi rawa, su yi mene, to shine su ci ‘yanci a wajen su. Wanda in sun duba da kyau ba shine ‘yanci ba. Su a wajen su, tunda dai wurin da ba a yarda a yi duk waɗannan ba, to ba ‘yanci kenan.
In ka ga wani wanda ke mara ma irin wannan baya, za ka ga cewa shi ma fasiki ne, fasikancin yake sha'awa. Kuma tun da nan wajen in za ka yi fasikanci sai dai ka buya ka yi, ba zai yi wa a sarari kamar yadda a nan ake yi a sarari ba. To kaga za su ga an takura musu, da haka suna son walwala da sauransu. To amma yanzu banda irin wa'annan da aka rudar da su suka ɗauka da gaske akwai wani yanci, amma duk duniya yanzu kowa wannan abin da ya faru ya tona asirin wa'annan mutane. An san miyagun bayi ne, an san ƙaryan yanci da suke cewa ba wani yanci, an san cewa wato ba ma wanda ya fi take haƙƙin mutane, ya fi kashe mutane, ya fi tozarta yancin mutane da sauransu fiye da su. Kun gani? Amma duk da haka, duk da cewa an sani, yanzu kun dai ga yanzu su sun dage akan cewa wato sai sun ga ƙarshen wannan abun nan, me yake da suna, sai sun ga ƙarshen wannan farfaɗowar musulunci, ko kuma in ce farfaɗowar da al'umma duniya suka yi da kuma farfaɗowar da al'umma musulmi wasu suka yi, ba kowa da kowa ba, don har yanzu wasu da dama suna bacci ne, mafi yawa ma bacci suke yi. Inda ba don mafi yawa bacci suke yi ne, wasu abubuwan ma da ke tafiya da ma ba zai yiwu ya tafi ba. To kaga a daidai wannan lokacin muna buƙatar ya zama cewa wato mu na farko mu riƙe abin da Allah ya ba mu ƙanƙan na cewa wato mun ma fahimci me ya kawo mu duniyan nan, mu riƙe shi ƙanƙan. Don in Allah ya maka ni'ima baka gode ba, menene godiya? Ka nuna cewa ka san ni'iman da Allah ya maka ba tare da ka banzantar da shi ba. To in ya maka ni'ima ka nuna godiya, zai ƙara maka. In ko baka gode ba, zai ƙwace daga gare ka. Yanzu muna son, yanzu in na tambaye mu dukanmu, muna son addinin Allah ya tabbata da gaggawa, ya zama addini Alkur'ani ne zai yi iko da mu, shi zai tafiyar da rayuwar mu? Kowa zai ce haka nan ne. To ai abun yana hannunmu ne. Kun lura, yana hannunmu ne, don Allah ba ya ce baya canza halin da mutane ke ciki sai sun canza abin da ke zukatansu. Idan ba mu canza abin da ke zukatanmu ba, kullum ana ta magana ne, yana shiga nan yana fita daga nan. A rayuwarmu ba mu nuna kuma Allah da gaske muke addini muke son ya tafiyar da rayuwarmu ba, to ba zai canza halin da muke ciki ba. Yanzu kun ga kamar mutane sun rayu da Imam Ali. Imam Ali wanda yake banda manzon Allah ba wani kamar shi a duk gaba ɗayan halittan Allah. Kuma da irin baiwa daban-daban da mu'jizozi da Allah ya bashi, wanda wasu ma mutane sun gani da idonsu, wanda in ana ba da labari zaka ce wannan wani irin bil'adama ne, da irin baiwan da Allah ya bashi, da irin ilimin da Allah ya bashi, da abubuwa masu ban al'ajabi wanda yake baiwa ne na musamman. Kamar rannan da malam ke mana bayani yana cewa ilimin su ba wai wanda ake ji ne a kunne a riƙe ne a zuciya ba, a'a, Allah ne ke saukar da shi. To yanzu za mu iya ganewa tunda muna da kwamfuta, muna da ai ana downloading. Kun ji yadda aka yi downloading abu ai ko? In littafi ne zaka ga ƙaton littafi mujalladi mujalladi, sun kai danna kawai sai haka haka kai shikenan ya sauka. Inda ma intanet ina da sauƙi sauri ma nan da nan sai kaga ya sauka. To haka su suke, in Allah na son san abu kawai ana musu downloading din shi ne zuwa gare su, sai ya zama yanzu sun san shi. To an zauna da wannan bawan Allah, amma kun ga abin da ya faru. Sai aka samu irin rayuwar da ake son, aka samu irin daula wanda ya dace, wanda akwai adalci, wanda tsakanin dabbobi ma da mutane, tsakanin zakoki da mutane ma za su zama abokanan juna. An samu wannan daula? Ba samu ba. Me yasa? Laifin Amirul Mu'minin ne? Laifin mutane, to ba su bi shi ba. To in an sami irin wannan mutum a kuma ba a bi shi ba, don haka sai bala'i ya sauka akan al'ummar musulmi, to wane ne kake tsammani kuma zai fi shi? Wane ne za a samu wanda zai zama kamar shi ko ma ya fi shi, wanda za a ce ai tunda yana nan shi kenan lafiya kalau? Kun san babu. Kamar kwanaki na ji Sayyid Khamenei yana magana, yana cewa nasara, Allah ya mana alkawarin nasara, kuma tabbas mumune su za su yi nasara. Ya ce amma ba haka kawai ne nasaran zai zo ba, dole sai mumunan sun tashi sun yi kazar-kazar, sai an yi gwagwarmaya, sai an fafata, sannan za a samu nasara ɗin. Kun lura? Nasara tabbas Allah ya mana alkawari, amma ya ce in kuntum mu'minin, idan ku mumune ne, in za ku yi aiki ku tsaya tsam akan tafarkin Allah, to za fa ku sha wahala. Tunda da yanzu da ake subus ne, Da ka ce ni mumini ne kuma ni na yarda da Allah, ina tare da Allah, sai Allah ya baka nasara. Wane ne ba zai zama mumini ba? Ai kowa ma zai ce shi yana nan. Ashe sa ake jarabawa. In an ka ce kana tare da Allah, ka yarda da Allah, kuma tafarkin Allah zaka bi, to Allah zai jarabce ka, zai jijjiga ka, kamar yadda Allah ta yi wa zulzulu zulzala. Allah ta'ala zai girgiza ka, ya ga ko wane ne zai tsaya. Muminin gaskiya shine zai tsaya. Wanda ba na gaskiya ban ya ji wahala, me zai yi? Zai zame, sai ya fara cewa kada zubar da jini, a tsare jini, a haɗa kai da azzalumai, a yi abun nan, a yi dabara yadda za a yi a kutsa a samu mukami su don a yi ma addini aiki. To in dabara ne, kai kafi Allah dabara, Allah da ya aiko da addini, kuma kafi shi son sauƙi ga abun nan, kafi shi son a samu addini cikin sauƙi. Inda a ce zai yi wa samu addini cikin sauƙi, wane ne Allah zai ma sauƙin? Wa ya kamata ya ma sauƙin? Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, dan shine masoyin shi, domin shi ne yayi komai da kowa. Amma sai ya bi da shi hanyar da har ma sai da aka yi mishi jina-jina, aka cire mishi haƙori, aka yi ya sha wahalar rayuwar shi, har ya bar duniya yana shan wahala ne. Ya ma sha wahalan bayan ba shi a duniya, don duk bala'in da zai samu na gidan shi, iyalan gidan shi, duk an gaya mishi. Dan an ce akwai wata rana Rasulullah sallallahu alaihi wa yana tafiya tare da Amirul Muminin, suna tafiya ko akan alfada, akan doki ne ko akan raƙumi ne, na dai manta. Sai manzo Allah na ya ce suna jiran in bar duniya ne sai su diran muku. Dan Allah ta'ala ya riga ya gaya mishi duk abin da za a yi musu. Yana kuka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa yana kuka, yana gaya ma Amirul Mu'minin cewa suna jiran in tafi ne kawai za su diran muku. Kaga ashe jarabawan da ya samu, ya samu yana duniyan nan, kuma har bayan ya tafi ya san abubuwan da zai faru da su. Da haka shi ma jarabawan a kan shi yake. Da haka ya sha wahala. Kuma don haka inda a ce da hanyar samun addini na cikin sauƙi, shi ya kamata a yi ma sauƙi, amma sai ba a yi mishi ba. To kaga ashe ba wanda za a yi ma kenan ko? Tunda shine manzo na ƙarshe. In ma a ce shine manzo na farko, sai a ce ai daga baya an ɗan sassauta abun. A shine na ƙarshe. Kuma dama hanyar haka hanyar Allah take. Allah na yin haka nan ne don ya zama cewa duk wanda ya saka, duk wanda ya ci nasara ya shiga aljanna, zai cancanci zama a aljanna ɗin. Dan ko duk wanda bai bi wannan tafarkin ba, in abun a sa shi aljanna ne, ba ma zai ji daɗin aljannan ba, ba ma za a sa shi ba. Amma in abun a sa shi ne ko, to ba zai ma ji daɗin aljannan ba. Kun san dalili? Zai zama kaman mara lafiya ne da aka kawo mishi abinci masu kyau, masu ƙanshi, masu ban sha'awa, aka ce ka ci. Yanzu da Allah ba ka da lafiya aka kawo maka abinci, ko min daɗin shi kana jin daɗin shi? Ai ko wani ƙamshin abinci ma warin shi zaka ji, ba ma ka sa kawo maka kusa da kai. To haka duk wanda bai bi Allah ba, in abun a ce za a sa shi a aljanna, haka zai ji, ba zai ji daɗin duk wannan daɗin shi ba zai ji ba. Shi ya sa ma wasu idan laifinsu bai cancanci su dawwama a wuta ba, to sai an fara zuwa da su wannan asibitin jahannama, an gama cire musu duk wannan ƙazantar, sannan ne in suka shiga aljanna za su ji daɗin aljanna. Amma da a lokacin za a ce an yafe musu ku shiga, to ko sun shiga su ba za su ji daɗin komai a ciki ba, dan ba su da lafiya. Dan a duniyan nan ba sun tankwara san ransu ya bi abin da Allah ta'ala ke so ba, sun zama su ne iyayen gijin kansu. Don haka sai an kai su nan tukunna. Da wanda ma kila laifin shi bai kai ya dawwama a wuta ba, amma kuma laifin da ke dawwamar a wuta, daga cikin laifin da ke dawwamar a wuta kuma an har da in ka meshe da kai kanka ko kuma ka meshe da wasu iyayen giji ba Allah ba. So insha Allah abin nan zan dakatar da magana na don lokaci ya riga ya wuce. Sannan kuma zan kammala maganan da cewa wannan abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar musulunci, duk da ba mu da cikakken labari halin da ake ciki, amma mun san cewa akwai makirci sosai da aka shirya. Don haka kada a manta da addu'o'in nan da aka ce mu riƙa yi, su ahalin sugur ne da duk addu'o'in da ake yi don Allah ya mana maganin azzaluman duniya, kada a manta da shi. Ya zama cewa ana yi ana kula ga shi muna cikin Rajab, Kuma Sha'aban na nan tafe, sannan kuma ga ma Ramadan. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ɗaura mu akan waɗannan miyagun, Allah ya kare mana Sayyid da bayin Allah na gargaru da suke Iran, Allah kuma ya kare jamhuriyar musulunci, Allah kuma ya kare mu, ya tabbatar da mu akan hanya, ya kiyashe mu ɓata a cikin shiriya. Salamu alaikum wa rahmatullah. To, lokacin da aka gaya mun batun wannan taron, sai na ga to ai lokacin mauludin Sayyida Zahra ya riga ya wuce. Sai dai kawai mai yiwuwa ana biyan bashi ne, kuma gashi har an yi na Amirul Mu'minin. To amma sai na ga to dama ne na mu haɗu mu tunatar da juna. Shi yasa ma na ce shikenan zan zo. Don haka kila yana da kyau nan gaba ya zama cewa an tsara shi ne a lokacin da ya dace da lokacin, ba wai sai lokacin ya wuce ba. Lokacin ya wuce ana iya shirya wa'azi, ba dole sai ya zama maulud ba. Kuma yana da kyau dai abubuwan da zai, kamar akwai faɗin su a'imma cewa Allah ya ma duk wanda ke raya al'amarin su, Allah ya musu rahama. To kuma cikin raya al'amarin su iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi shine tunawa da kamar lokacin haihuwansu ko lokacin shahadansu ko rasuwan wani ko wani abu dai na alhairi ko na wani abu, abin da ya same su, ko da na jaje ne ko wani abu dai haka nan. Wannan yana daga ciki, amma babban raya al'amarinsu shine aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da, da kuma abin da su ma suka zo su tabbatar. Wato abin da nake nufi, ci gaban biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa ma aka ya zama cewa bayan da kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, tunda shine annabi na ƙarshe, sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya ajiye waɗanda, ko kuma ya sanar da al'umma waɗanda za su ci gaba da fassara ma al'umma saƙon Allah har zuwa ƙarshen lokaci, wanda guda 11 daga cikinsu sun riga sun wuce, yanzu muna lokacin na 12nsu ne. Ko da yake ba muna ganin shi ba ne, amma muna lokacin shi, shine sahibul asr waz zaman. So raya al'amuransu, babban raya al'amarinsu shine ya zama cewa mun riƙe wannan saƙon ƙanƙan, muna aiki da shi. So zan yi amfani da wannan dama ɗin na magana akan wato halin da muke ciki da kuma wani alhairi da ya samu duniyar nan kamar shekaru 47 da suka wuce, wanda kuma albarkacin shi ne ma farfaɗowan gwagwarmaya na addini a duniya, gwagwarmaya na addinin musulunci a duniya, da kuma farfaɗowan ma tuna abun nan, sanin ma martaban manzon Allah sallallahu alaihi da iyalan gidan shi. Albarkacin shi ne wannan abun ya tambatsa. Don a daidai wannan lokacin abun ya faru, ko kuma in ce a daidai wannan lokacin shekaru 47 da suka wuce, abun ya yi ƙamari kafin daga ƙarshe Allah ya ba da nasara. Kuma gashi yanzu a zatun lokacin da Allah ta'ala ya ba da nasaran wannan, abin da nake nufi shine gwagwarmayan Imam Khomeini, wanda Allah ya ba, wanda an fara tuntuni, amma nasara na abin ya yi nasara ya faru ne shekaru 47 da suka wuce. Kuma tun lokacin azzaluman duniya da kafiran duniya suka ce sai sun ga bayan wannan abu. Kuma a daidai yanzu da muke wannan taron, ana nan ana fafatawa da miyagu, don ko sun tayar sosai, sun ga cewa wato sun riga sun shirya cewa lallai sai sun ga bayan wannan gwagwarmayan Imam, sai sun ga bayan jamhuriyar musulunci, wanda a duk duniya yanzu tun bayan, kamar yadda nake na ce, wannan sanadiyan wannan nasara da Allah ta'ala ya ba Imam ne ya sa aka samu farfaɗowan addini. Banda haka nan, da kila ma dukanmu Duk waɗanda za su zo tun wannan lokacin zuwa yanzu, to kila kawai za a yi ta zuwa ne ana wucewa jahannama, wa iyazu billah. Dan zai zama sam mutum bai fahimci ma me ya kawo shi duniya ba. Zai zo duniyan nan ya gama rayuwa ya tafi, bai ma san me ya kawo shi duniya ba, balantana ya aikata abin da ya kawo shi duniya. Kuma ga rudani kala-kala. Gashi ma mu ma muna iya ganin rudanin da muke ciki a wannan ƙasar, musamman yanzu lokacin social media. Idan kana scrolling, in dai da ba dan in ba akwai wannan kira ɗin ba ne, idan kana scrolling kawai mutum, ni ban ma san, mutane ban ma san halin da mutane suke ciki na rudani da rashin sanin ma me ya kawo su duniya. Don waɗanda ya kamata a ce suna ma nuna maka abin da ya kawo ka duniya, akalla su aka ɗauka su ce za su nuna maka, to za ka ga shirme kawai suke yi. In kana wucewa za ka ji wannan yana wani maganan shirme, wancan na maganan shirme. Tun ba mu da muke wannan wajen da suke ce ma Najeriya ba, abin ya yi tsanani. Wato yadda za ka ga, ina nufin irin wa'annan da suke ce ma kansu malami, ko da yake da yawansu ba malamai ba ne. In fact, abin ya faru ne bayan waƙi'a, bayan fitowarmu ne muka ga wa'annan malaman ƙarya ɗin nan duk suka bayyana. Za ka ga mutum ya kafa tebur yana ta surutai na shirme, sai ka ga shi abin da yake faɗi ba ma abin da ya kamata ya damu mutum ne a duniyar nan ba yanzu. Tunda su azzaluman duniya da kafiran duniya sun tayar akan cewa sai sun ga bayan addini. Su yadda ma suke ɗaukan abun ba ma bai ma kai haka nan ba, amma ɗan abin da suke gani ɗin suna ganin cewa sai sun ga bayan. Amma sai ka ga mutum shi abin da ya dame shi shine ya zagi ɗan uwan shi musulmi, ko ya ɗauko wata magana da sam ba shi da wani amfani, sai ka ga abin da ya dame shi kenan. To wannan kiran Imam wanda ya yi wato shekaru da dama da suka wuce, kuma ya yi ta gwagwarmaya, duniya ma ba su san shi ba, sai gab da abin zai samu nasara sannan duniya suka fara jin cewa gashi wani abu na faruwa. Ko da aka fara ji ma a birkice, a gurɓace aka fara jin magana ɗin. Sai daga baya dai ya zama cewa gashi abun a sarari yadda al'amarin yake. To kuma tun lokacin suka tayar suka ce sai sun ga ƙarshen wannan abu, shine wannan jamhuriyar musulunci. To yanzu kafin wannan lokacin da abubuwan nan suke faruwa, abubuwan da a yanzu suke faruwa yanzu, wanda kila wasu ku za su gani, wasu suna samun labarin na gaskiya, wasu kuma za ka ji labaruruka ɗin kawai a hargitse, ba za ka san menene exactly abin da ke faruwa. Balantana kwana biyu ɗin nan da ya zama an doɗe duk hanyar da za ka iya sanin ma, duk wayanda muke magana da su a can, ba hanyar da za mu iya magana da su, ba mu san exactly me ke faruwa ba. Sai dai kana iya jin labari daga nan zuwa nan. Amma kafin wannan lokacin dama akwai matakin da aka ɗauka wanda mu ma nan abin ya shafe mu. Matakin da aka ɗauka na ƙoƙarin gurɓata kiran Imam Khomeini, a ƙoƙari a nuna cewa ba abin da ya zo ya kira gare shi ba, abin da ya zo kira gare shi ba kenan. Mu ma abin nan ya shafe mu, tunda shi Imam ya zo ne a wani lokaci kuma ban san yadda zan ce, wato shi ma ranar haihuwan Imam ya dace da ranar haihuwan Sayyida Zahra. Kuma shi Imam ya zo a nan lokaci ne zai zama duniya, wato duniya gaba ɗaya yana hannun wasu azzalumai ne, wasu ko ban san yadda zan ce ba. Lokacin suna cewa su super power guda biyu ne, da America da gurguzu, da duniyan America da kuma ƙasashen Turai da kuma ƙasan gurguzu, wanda a lokacin Soviet Union suke ce mishi, wanda Russia babban babban cibiyan wannan gurguzun shine Russia. To a daidai lokacin ko wato sun riga sun tabbatar cewa sun kama duk ƙasashen musulmi, kuma sun tabbatar sun cire ma musulmi tunanin cewa musulunci ne zai zo ya tafiyar da rayuwar shi. Don a lokacin ma in kai maganar musulunci ma za a ce, to menene? Ai wannan tsakaninka da Ubangijinka ne, addini tsakaninka ne da, za ka ji musulmi ma shi yake faɗin wannan, cewa addini tsakaninka ne da Ubangijinka. Ko magana ake, in ka kawo magana addini sai a ce me ya kawo magana addini a nan?
Shi addini tsakaninka da Ubangijinka ne. Sun yi ci nasarar tabbatar da haka nan. Hatta a wuri irin wannan, a wannan ƙasan wanda an taɓa tabbatar da addini lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma ya zama addini ne ke tafiyar da rayuwar gaba ɗaya. Amma sun yi ci nasarar sa har mutanen da ke nan, inda kun san ba ko ina ne aka samu irin wannan tagomashin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Ba ko ina aka samu wannan ba, amma mu alhamdulillah, mu ma an taɓa yin wani juyin musulunci a nan, wanda shine wanda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya zo ya yi. Allah ya ƙara mishi yarda. To, amma ko a irin wannan wajen an sa mutane sun fa wayanda aka wanke ma kwakwalensu da ma wayanda ba an wanke musu kwakwalensu ba ne. Amma ayyuhan nas, wanda su ba su ma san me ma ya kawo su duniya ba. Tunda ko mu ma da muka taso an sa mun fahimci cewa addini shine a yi sallah, a yi azumi, kuma in kana da kuɗi ka ba da zakka, in kana da kuɗi ka je hajji, shikenan, kuma ka yi imani da Allah, shikenan. Shine kawai addini. In kana yin wannan, ka je ana yabon mutum, ana cewa mai kula da addini, to yana sallah biyar ne a kan lokaci, yana sallah biyar a kan lokaci, shine za a ce kai, wannan akwai kula da addini. Kuma ko da ko yana wasu abubuwa, tun da yana sallah biyar, shikenan, shi kanshi zai riƙa jin cewa shine mai kula da addini. Sannan kuma ranar idan Ramadan ya zo yana azumi, yana azumin Ramadan, shikenan, wannan shine babban bawan Allah. Wato a cikin irin wannan halin ya zama duniya kuma gaba ɗaya daga ko ya zama kana, ban san yadda zan ce, ko kana ajin gurguzu ne ko kuma kana ajin jarikanci, kana ajin Amerika ne da su Birtaniya da sauran ƙasashen Turai, ko kuma kana ajin gurguzu. A cikin irin wannan halin shine kuma a daidai wannan lokacin aka fara samun wasu masu kishin addini suka fara maganan cewa addini ya kamata ya dawo da rayuwarmu. Ko da yake al'amarinsu bai zama a sarari sosai ba, sai dai kamar a makarantu, kamar su waɗanda suka damu da addini suna karanta, akwai littattafan irin waɗannan, kamar irin su wasu bayan Allah, kamar irin da su daga Misra da kuma daga Pakistan da sauransu, irin su Sayyid Abdul A'la Maududi da su Maryam Jamila da sauransu, da irin su kuma ta ɓangaren Misra a sami irin su Muhammad Kutub ne, su Sayyid Qutb ne, da su Hassan al-Banna da sauransu. To suka fara maganan cewa lalle addini ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Amma a lokaci guda ana samun musulmi da suke cewa ai ba zai yiwu ba, ai an riga an yi nisa. Wancan karon lokacin, ai lokacin babu jiragen sama, babu irin waɗannan rokoki, ba menene, ba je wata ba, da yake sun yi ƙarya sun ce sun je wata. Tun da yanzu ma Turawan ma da kansu, wasu Turawan suna faɗin cewa ƙarya ne, ba wani watan da aka je. Kuma da gaske ne, inda an je wata ne, me yasa ba a ci gaba da zuwa ba? Wani irin drama kawai suka yi, suka nuna ma duniya wai su sun je wata. Sai aka fara jin tsoron su, wai wata? To kaga ina za ka yi gasa da wanda ma har wata ya je, kai baka je ko baka san ma hanyar yadda za ka je watan ba? To a lokacin irin wannan hujjan ake bayarwa cewa ba zai yiwu addini ya sake dawowa ba, ya tafiyar da rayuwarmu. Dalili dan yanzu lokaci ya canza. Wancan lokacin da raƙuma ne da alfadari da su dawakai, da shi ake tafiya. Yanzu ko ga jiragen sama, ga menene da sauransu, ga shi har an je wata, ba zai yiwu a koma a yi addini ba. Kuma za ka ga wayanda ma za su fara ma kawo maka wannan ishkalin su ne musulmi wanda aka riga aka wanke ma kwakwalensu, aka nuna musu cewa yanzu sai dai ka yi kwaikwayi Turawa, wato kwaikwayonsu shine ci gaba. Kawai sai su ce ai addini tsakaninka ne da Ubangiji, irin nasu ra'ayin, ra'ayin su Turawan ga addini cewa tsakaninka da Ubangijinka ne, ba ruwan al'umma da shi. Wato kenan ba abin da a masallaci kawai za ka yi addini, amma in ka fito shikenan sai ka yi abin da ka ga dama. Allah bai yi ka da dama, kai ne za ka yi, kai ne ubangijin kanka kenan a taƙaice. To a cikin irin wannan halin ne sai gashi muka ji labarin, gashi nan ga wani bawan Allah muka fara ji. Of course su yadda ma irin labarin da muke ji mu ba wai sai su ce kai wasu masu tsauran ra'ayi ne kaza. Muka fara ganin hoton su Imam da sauransu, har ma wannan sai ya sa waɗanda suke da dama shauƙin addini Kuma suna son ya zama addini ne zai tafiyar da rayuwarsu. Suna ma cewa lalle bai kamata a ce musulmi ya rayu ba tsarin da ba na Allah ba. Kuma wasu musulmin suna ce musu ai ba zai yiwu ba, lokaci ya riga ya wuce. To sai zama cewa wannan nasarar Imam ɗin a Iran ya ƙarfafa gwiwan masu wannan ra'ayin cewa lalle addini ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Mu ma nan abin da ya faru kenan. Ya ƙarfafa gwiwanmu ne cewa lalle kan addini ne ya kamata ya tafiyar da rayuwarmu. Alhali a lokacin an samu mafi yawa su suna gani a'a, ai yanzu abin da wahala, sai dai a ɗan fara a hankali a shiga cikin tsarin da ba na Allah ba don a gyara. Amma dai na tuna a lokacin malam ne ya dage ya ce lalle ba shiga za a yi a gyara ba. Har na tuna ana cewa da 'yan a shiga a gyara da 'yan musulunci kawai, ko kuma wasu su ce mana 'yan ƙanƙamau, wato mun dage mu kawai sai abin da ya faru shekara 1400 da suka wuce, suna nufin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, haka nan za a yi. Alhali yanzu abubuwa sun canza, ya kamata mu ma mu canza salo, ba wai dole sai an bi irin wancan salon ba da sauransu. To abin da nake na fara cewa wanda ya sa na kawo wannan dan background din, wannan dan shimfiɗa din, shine cewa mu ma nan abin ya shafe mu, ƙoƙarin canza kiran Imam, ƙoƙarin nuna cewa yanzu wasu ma sukan yi ƙoƙarin su ce ai shi ma Imam Khomeini da ya zo ya ga tsarin da ba na Allah ba ke tafiyar da ƙasan, sai ya samu mutanen shi ya tuttura su a cikin tsarin Shah. Shi ne da suka yi ƙarfi. Shi ya sa ma lokacin na akwai ma wanda ya gaya mu, wannan mutumin Iran ne, ba ko mutumin Iran kawai, ambassador ne ma na Iran a Najeriya a wani lokaci, ba na yanzu ba, na wani lokaci da ya wuce. Shi mai ɗan ma ra'ayi mai kyau ne, amma kuma yana da wannan ra'ayi wai Imam ya tuttura mutane ne a cikin tsarin Shah. Shi ya sa ma lokacin nan da abu ya kawo aski ya kawo gaban goshi, sai ya zama cewa duk ma'aikatan mai, don lokacin babban arzikin da Iran ke da shi shine mai kawai. To shi ya sa lokacin nan da abu ya yi tsanani, su ma'aikatan mai gaba ɗaya na ƙasan suka yi yajin aiki. Wannan yana cikin abin da ya durƙusar da tsarin Shah ɗin. Suka ƙi yin aiki, suna tare da Imam. Dalili dan shi ya tura mutane, haka fa ya ce, ba fa gaskiya ba ne. Har na tuna na ce mishi lalle ba haka nan ba ne. Imam bai tura kowa ba, sai dai mutum bai sani ba, ko kuma ya sani da gangan yana ƙoƙarin ya ja hankalin mutane, tunda ya san cewa an ce Imam ne ya yi, to mutane za su yi, to bari su ma su yi irin na Imam ɗin. Amma ba haka nan ba ne. So abin da ya sa na kawo wannan, dan na ga cewa mu nan wannan kira ɗin tun farko an kira mu ne na cewa, kamar yadda ɗazu na ce, inda ba don wannan gwagwarmayan Imam ba, wanda ya ƙarfafa wannan kiran da malam ke yi, wanda aka fara yi a lokacin a asirce kafin a fito da shi a sarari. To inda ba don Allah da ya ba da nasara ga Imam ba, wannan ya ƙarfafa gwiwan bayin Allah da suke da ra'ayi mai kyau dama. To da kun gani, ai kun ga idan ya zama cewa kullum kana ta gardaman cewa abu haka zai yiwu, sai ya zama bai yiwu ba. To kaga sai kila kai ma ka fara tunanin cewa gaskiya ne fa, kila yanzu zamanin ya tafi. Tunda lokacin Shehu Usman Dan Fodio ba wannan lokacin ba ne, sannan lokacin manzon Allah ma sallallahu alaihi ba wannan lokacin ba ne. Ta yiwu kuma ba zai yiwu din ba ne. Amma wannan abun da ya faru na nasaran da Allah ta'ala ya ba Imam a Iran a lokacin, to ba ƙaramin taimako ya yi mana, ya kankaro mu, ya kuma ƙwato mu daga duhun kaucewa daga kan hanya ba. Tunda mutane da yawa akan wannan ne suka ce ai ba zai yiwu ba, kuma ba su ma fara gwagwarmayan ba, ma fara da su ba. Wasu kuma ana cikin tafiya ma sai su gaji su bari, su ce kai ko dai ba abin da ya kamata a yi ba kenan, ya kamata ne a shiga a dama da mu, sannan daga baya in an yi ƙarfi a zo a ce kaza ko a zo a ce kaza. To wannan ba ƙaramin taimako Allah ta'ala ya taimaka mana da shi ba. To amma yanzu da tafiya ta yi tafiya, sai aka samu a cikin masu tafiya a nan, ni zan tsuke magana na da gare mu, mu 'yan gwagwarmayan nan harkar musulunci a nan, sai ya zama cewa sai aka fara samun wasu a nan suna da wannan tunanin cewa yanzu abin da wancan karon fa tun farkon harka ɗin abin da aka yi faɗa da shi kenan. Of course, ko kuma in ce suka yi faɗa da mu, mu ba faɗa muka yi da su ba. Mun gaya musu ra'ayinmu na cewa lalle addini, yadda Allah ta'ala ya saukar da addini, haka nan Ya saukar da yaya za a dawo da addini idan aka kauce daga kan hanya. Wannan shine abin da malam ya ta jaddadawa cewa Allah bai ba mu, bai ce mana idan addinin nan aka rasa, wato ya zama shi yanzu ya aka kauce daga kan hanya, ya zama ba addinin ne ke tafiyar da rayuwarmu ba, bai ce mana mu mu yi tunanin yaya za mu yi mu dawo da addinin ba. A'a, ya ba mu formula, ya ba mu komi. Ya ce ga addini, ga yadda za mu yi shi, za mu yi ne yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa. Idan kuma aka kuma ce mana lalle za a sake kaucewa daga kan hanya, idan aka kauce kuma ya ce mana ga yadda za a yi a dawo da shi, irin wannan hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi ya bi, irin shi za a yi a dawo da addini. Kaga ba bar mu a cikin duhu ba ko? Sannan kuma a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya ba mu misalai na annabawa daban-daban da ya aiko a lokuta daban-daban, ya ce to irin hanyar su ne za mu bi. Yadda su suka zo suka yi kira, to irin yadda suka zo suka yi kiran, haka ma shi ma manzon Allah wanda shine manzo na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi, haka ne irin kiran da yayi kenan. To irin shi ne wannan tafarkin za mu bi. Idan muka bi wannan tafarkin, to shikenan mun yi abin da muka Allah ya nema daga wajen mu. Me ya ce mana mu yi? Ya ce sai mu daure. Dan duk wanda ya bi wannan tafarkin fa fi ma labudda sai ya sha wahala. Idan muka daure kuma sai Allah ya hukuncin shi. A wurare da dama abin da Allah ta'ala ke gaya mana ce kenan, yana ce mana mu bi abin da aka saukar mana ne daga wajen Allah. Idan muka yi haka nan, to bala'i zai sauka mana. Idan bala'i ya sauka mana, to me ya ce mu yi? Mu daure. Bai ce wai sai mu nemi mu yi tunanin kwakwalwarmu, mu yi tunanin abin da ya kamata, hanyoyin da za a bi, dabaran da za a yi, mu yi namu dabara. A'a, sai ce mu yi exactly haka nan, sannan mu daure. Dalili, don dama duk wanda ya bi wannan sai ya sha wahala har sai Allah ya yi hukuncin shi. Abin da Allah ya umarce mu da mu yi kenan. To amma kamar yadda nake cewa wannan abun nan ƙoƙarin faɗa da musulunci da kuma ƙoƙarin faɗa da gwagwarmaya sahihi irin na Imam Khomeini, mu ma nan an kawo mana hari. To harin da aka kawo mana nan shine yanzu da aka sa a cikin wasu 'yan uwa har suna tunanin cewa ai yanzu kamar ba gwagwarmayan ma tabbatan addini za a yi ba, kamar mazhaba ake yaɗawa, kamar ana kira ne zuwa ga mazhaba, ba wai ana. Kuma wannan yana cikin abin da yasa zan ma ƙara mana nasiha cewa yana da kyau ya zama cewa ba wai sai ana munasaba ne za mu riƙa shirya wa'azozi ba. Yana da kyau ya zama cewa akwai wa'azozi, akwai wanda za mu yi yamu yamu, akwai wanda kuma za mu kira al'umma. Kuma lalle wajibi ne akan mu, hanya ne na tsira a gare mu kiran al'umma ɗin, ba wai sai ana munasaba ba. Dan idan sai ana munasaba ne, to kullum za mu yi ta magana da kawukan mu ne, za mu yi ta magana da, tunda in ka ce kana yi mauludin Sayyida Zahra, ba wanda sai wanda ta yarda da Sayyida Zahra za ta zo ba ko? Amma idan ya zama wa'azi ne fa kawai, kaga kowa da kowa an kira, kowa da kowa ya zo. In ka ce kana mauludin Imam Hassan, ai sai wanda ya san darajar Imam Hassan ne ma zai damu da ya zo. Amma idan ya zama cewa wa'azi ne, za mu yi wanda irin wannan wanda muna magana da kanmu, za kuma mu yi wanda za mu yi kira al'umma, dan wajibi mu ne mu kira al'umma, dan tsiran mu ne kiran al'umma din. Inda ba dan tsiran mu yana ga a kiran al'umma, ba kawai mu mu gane mu aikata ne mu kaɗai ba, da mutum ba zai wahalar da kanshi. Me ke kawo wahala ɗin? Ƙoƙarin kiran al'umma ɗin shine ke kawo. Da mutum zai gane shi kaɗai ya tafi cikin daji ko cikin wani kogo ya je ya taɓa bautan Allah, wa zai damu da shi? Ba wanda ma zai san da shi. Amma ina matsalan ke zuwa? In za ka fito, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ya fito ya yi kira, lokacin da Allah ya umurce shi yanzu ka yi kira ɗin, ya fito ya yi kira, daga lokacin ya fara fuskantar matsala. Da suna ta raɗe raɗe su ce kai, yana wani addini ne, dan ya daɗe yana yi shi ma a ɓoye, yana kiran mutane a ɓoye ba a sarari ba. Suna wannan raɗe raɗen, ba su dai fara kai ga ko su cutar da shi ko wani abu ba. Amma lokacin da ya fito da Allah ya umarce shi yanzu ka kira mutane, lokacin da ya fara fuskantar matsala. Kun gani? Don haka wato inda a ce mutum zai gane shi kaɗai ne bai yi komai ba, to ba ma wanda zai san ma me kake ciki balantana. Kila wanda ke kusa da kai bai ma san me kake yi ba, bai kuma san ra'ayinka ba, balantana ma ka fuskanci wani matsala. Amma wato daga lokacin da ka fara kiran mutane shine za ka samu matsala. Ko kuma daga lokacin da ka fito da abin da bara'anka a sarari, lokacin za ka fara samun matsala. So abin da ya kamace mu Shine ya zama cewa wato ba kawai muna magana da junanmu ba ne, a'a, mu riƙa shirya wa'azozi, ba wai lalle sai lokacin munasaba ba. Kuma a wannan wa'azozin kuma sannan kowanne mu ma ya ga wani irin shi abin da zai yi, yadda zai kira mutane, hanyoyin da zai bi ya kira mutane. Ko da yake ya danganta ga irin baiwan da Allah ya ma mutum. Wani zai iya magana ne, wani rubutu zai iya yi, wani zai iya wasu hanyoyi daban-daban. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi, da wannan zai yi aiki. So abin da nake ƙoƙarin cewa shine, mu nan sai aka yi ƙoƙari, ana ƙoƙarin a shigo cikin mu a ce mana yanzu wai ba gwagwarmayan addini za a yi ba. Ana ƙoƙarin a ce mana ana ma zama ne a haɗa kai da azzalumi. Sannan kamar ma laifi ne ma yin wani abu, wato yin bara'a ga azzalumi, ka ya kamata ne ka haɗa kai da su. Alhali wannan abu kuma ya kamata ka ma shiga ne, ka shiga ka ma ba su goyon baya, ka taimaka musu akan zaluncin da suke yi. To idan da a ce wannan shine kiran tun farko, ai da duk wahalan da aka sha da ba a sha shi ba, duk tsangwaman da aka samu da ba tsangwame mu ba, sannan kuma duk abun nan ƴan uwanmu da aka kashe da ba a kashe su ba, inda a ce wannan hanyar muka bi tun farko. Kuma yadda ake ɗasawa da wasu a cikin al'umman nan, da mu ma haka nan ake ɗasawa da mu. Mu ma sai su ba mu namu, alabashi mu je, mun je mu je mu gamu da Allah a lahira. Amma dan an ɗauki wannan hanya ne wanda ita ce sahihiyan hanya na cewa a fito a yi biyayya ga Allah, a kuma kangarewa azzalumi, a kuma nuna musu a sarari cewa mu 'yan bara'a, mu ba mu ba su, har sai sun dawo kan hanyar Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ma al'umman shi declaration, ya ce musu ba shi ba su har sai sun dawo sun bauta wa Allah. In ba su bauta wa Allah ba, hanyar su daban, nashi daban. To wannan shine hanyar tsira gare mu. Kuma idan ka yi haka nan, ka gani, wato kuma azzalumin ba ƙyale ka za su yi ba. To an san wannan hanyar yana da wahala, amma ita ce hanya. Menene hanya ɗin? Hanyar cewa in ka samu kanka a cikin irin wannan al'umma da muka samu kanmu a ciki, na cewa ba wato an kauce ma sunnonin manzan Allah, an kauce ma Alkur'anin Allah, ba da shi ake hukunci ba, ba shi yake tafiyar da rayuwarmu ba. Mu tashi mu ce ba mu yarda da wannan tsarin ba, ba mu yarda da masu tafiyar da wannan tsarin ba, ba mu yarda da duk wani dokokin da suke tafiyar da tsarin nan da shi ba. Dole mu fito a sarari su san hanyar su daban, namu daban, ba wani dabara za mu yi ba. Abu in muka yi haka nan sai mu dogara ga Allah, dan ko in muka yi haka nan bala'i zai sauka a kanmu. Amma me ya kamata mu yi? Dauriya za mu yi. To an yi ƙoƙari a shigo cikin yan uwa a nuna musu haka nan. To har ya kai ga akwai lokacin da idan mutum ya ce revolution, wannan kalmar revolution ya zama wai kamar ma laifi ka yi. Don me za ka ce revolution? Ka ce mu ɗin nan masu bin doka ne, mu ɗin nan masu bin azzalume ne, su mun yarda su shugabanninmu ne, dokokinsu ma dokokinmu ne. To in haka nan ne, to wani in ma ka ce mazhaba kake yi, to wani mazhaba kenan? Mazhaban Muawiya misali? Tunda in dai mazhaban Imam Hussein ne, mazhaban waɗanda suka iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi, to me yasa suka sha wahalan da suka sha? Me yasa ya zama kowannen su da a'imma da mabiya a'imma da masu dangantaka da gidan, me yasa ya zama cewa wato sun sha wahala? Kamar misali, akwai ran da aka ce akwai ranar sallah da aka samu wani sarkin Al'abbasi ya tara duk wanda suke da wani dangantaka da abin nan jinin manzon Allah ta wajen Imam Ali, ya tara su a wani katon waje, ya sa wani cikin dogarin shi ya ce su shiga, duk wanda suka samu a nan su fille musu wuya su kashe su. Me yasa suka yi haka? An ce ko ranar sallah ne ko washe garin sallah ko ana gobe sallah aka taɓa yin wannan a tarihi. Me yasa suka yi musu haka nan? Dan suna biyayya ga azzalumin? Dan suna haɗa kai ne da azzalumi shi yasa aka yi musu haka nan? Ko kuma dan kawai suna yin mazhaba kawai, suna cewa sun yarda Imam Ali shine imam na farko, sannan kuma abu da yake da suna suna yin wasu abubuwan ba shi yasa aka yi musu haka? A dan su wula'an su ne na ga inda ya kamata wula'an su ya kasance. Sun san cewa wayannan ba su yarda da su, ba su yarda da tsarin da suke yi ba. Even though a lokacin tsarin musulunci ne, amma akwai zalunci tare da shi. Ba su yarda da wannan zaluncin da wayannan suke yi ba, shi yasa aka yi musu haka. Wannan misali kenan. Akwai misalai da dama, kamar Imam Hussein, me yasa abin da ya faru da shi a Karbala ya same shi?
Dan ya haɗa kai da Yazidu? Ai dan ya ƙi haɗa kai ne da Yazidu ko? Suka ce ai ba wani abu ba ne, kawai bai'a za ka yi. Ya ce ba zai yi ba. A kan shi ne suka je suka tsare shi da shi da iyalan gidan shi da kuma sahabban shi, suka kashe su a cikin dokan daji. Kuma da a ce ya nuna musu cewa ya yarda da hanyar su ne, za su yi mishi haka nan? Da ya yarda da hanyar su, yana koyar da fiqhu ne kawai. Dan masu cewa ai abin da za a yi shine kawai a yi mazhaba. To ni kowannen ma ni sai ga wani mazhaban kenan, sai dai mazhaban Muawiya da Yazidu, ba dai na Imam Hussein ba, ba kuma na a'imma ba ne. Tunda in dai ka ce mazhaban Ahlul Bait ne, to ina ta ina ne, a ina ka ji sun ce maka kana iya bin azzalumi? A ina ka ga su ma sun bi azzalumi ko sun haɗa kai da azzalumi? Kun gani? Don haka wato abin da za mu gane shine cewa mu duniyan nan fa ba an zo ne a zauna ba, ba an zo ne a rayu ba, an zo ne a ɗauki jarabawa, sai a ga waye ci wannan jarabawan, don Allah ta'ala ya sanya shi a inda ya dace da shi, a inda a rayuwan da zai zo wanda ita ce rayuwa. Shine dalilin zuwa duniyan nan. In kana fahimtar duniya a matsayin ka zo zama ne, in ka fahimce shi haka nan, to sai ka ga cewa to gara ka shafa ma kanka lafiya, don kaka sha wahala, sai ka yi abin da kawai ka ga dai ba zai kawo maka matsala ba, shikenan. Amma in kana tunani, in ka fahimci cewa a'a, an zo ne don a jaraba su wane ne, me yasa ya zama cewa, me yasa aka ce aljanna na da tsada? Manzo Allah sallallahu alaihi na cewa lalle hajan Allah, kun san haja shine abin da kake sayarwa. Yace lalle hajan Allah na da tsada, kuma hajan Allah shi abin ita ce aljanna, kuma tana da tsada. Me yasa aka ce tana da tsada? Kuna tsammani kawai dan in kawai da baki in ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi, kana son iyalan gidan shi, kuma ba wani matsalan da ka samu a rayuwanka, kuma amma kana haɗa kai kuma da azzalumi, kuna tare da su, shikenan sai ka shiga aljanna? Ya za a yi ka yi tunanin ma ka samu wannan aljanna ɗin? In kai ka shiga aljanna, yaya mutanen da aka kashe a Karbala su wani irin aljanna su za a sa su, kai kuma a sa ka a wannan aljanna? Ka cancanci ma ka je kusa da su? Ka ga baka cancanci ka je kusa da su ba. So wannan wato ina faɗi ne don mutum ya san cewa wato wannan tunani na cewa wato ana zama ne tare da azzalumai, a yi biyayya ga azzalumai, kuma ba gwagwarmaya za a yi ba. To lalle yana da kyau ya zama cewa yan uwa su gane duk wanda ya bi wannan tunanin ya yi ne don dama yana neman ma kanshi lafiya. Of course, na ce lafiya, ku sa shi a kaus shi wannan lafiya, dan ba lafiya ba ne in the end. Daga ƙarshe zaka gano ba shine lafiya ba. Yaushe zaka gano? Lokacin da ba za ka iya wani abu ba, daman da aka baka ya riga ya wuce. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ranka, ka ga cewa ashe ka ɓarnata rayuwanka ne. Kai ka ɗauka wai kai mabiyin Allah ne, mabiyin kila ma mabiyin iyalan gidan manzon Allah, sai a ce maka to ai ba abin da kai ba kenan. Su haka kaga sun rayu, haka nan suka rayu, suka yi shiru, ba su yi komai ba. Kuma wannan kada mutum ya riƙa tunanin cewa gungun mutane ko kuma yadda muke a ce harka, in 'yan harkan suna wani abu, kai ba ka komi, ba abin da kai kake yi. Dole ya zama kowanne mu, kamar yadda na fara cewa, kowanne mu ya yi tunani shi menene zai yi bisa baiwan da Allah ya bashi wajen isar da wannan saƙon. Kun ga Allah ba zai kama ka akan abin da ba za ka iya ba. Shi ya san irin baiwan da ya maka. Kai kuma ba ka bukatan ka tambayi wani cewa wani irin baiwa Allah ya maka, a'a, ko kuma kai me za ka yi, a'a, za ka yi tunani kai ka san baiwan da Allah ya maka. Kana da ilimi ne, za ka iya koyarwa. Ka iya rubutu ne, za ka iya rubutawa. Kana da ilimi kuma za ka iya rubutu, za ma ka iya koyarwa. Kai abin da ya kamata shine ka yi ka kure malejinka wajen ganin irin gudunmawar da za ka bayar. A'a, ba za ka iya koyarwa ba, za ka iya, amma ka iya ɗaukan hoto in ana abu, ka iya ɗaukan magana a yada wannan magana, fa falillahi alhamd, sai ka ba da ƙarfi. Balantana ma gashi yanzu wannan social media ɗin akwai hanya da za ka iya yaɗa saƙo sosai. Ba wai kawai ya zama kullum kai kana sauraro ne, ka nemi hanya da kai ma za ka iya yaɗa saƙo. Ya saƙo wanda zai sa mutane su fahimci me ya kuma me ya kamata su yi a matsayinsu na bayan Allah, kuma me ya hau kansu. Kuma mu nan kun san mu a nan ƙasa, in ka ɗauki waɗanda suke da fahimtar ma me ya kawo su duniya, ‘yan ƙalilan ne.
So kaga nauyin sauran al'umma ya rayu akan, ya rataya kai akan waɗanda su sun sani, kaga ya rataya kansu su su isar da saƙo zuwa ga al'umma. To wannan daidai wannan ina gani ba sai na ci gaba da ba. Aƙalla abin da nake son faɗa ta mutum zai gane me nake nufi, cewa yanzu mu ma mu yi hattara a cikin, kafin in fita waje, mu yi hattara tsakankaninmu, kada ya zama cewa muna kallon wasu ne ba ma tunanin kanmu. Mu yi tunanin kanmu, mu ga cewa wannan irin da Allah ya ba mu ma na nuna mana ma me ya kawo mu duniya. In ma yanzu baka sani ba, ko in akwai wata a nan ko wani a nan cikin taron nan da shi bai san ma me ya kawo shi duniya ba, to ku gane Allah ya kawo mu duniya ne don mu zo mu yi jarabawa wanda zai nuna mana ina za mu je mu rayu. Dan ba rayuwa ba ne, nan wajen jarabawa ne. Sun kuma wato koyaushe Allah kuma zai iya ɗaukan ranka. Kuma idan kana barin duniya, to idan ya zama cewa baka rayu a duniyan nan abin da Allah ya ce ka rayu a kai ba, baka ci wannan jarabawan ba, to kana barin duniya tsakaninka da jahannama mutuwa kawai. Kana mutuwa za ka daina jin kowane, shikenan ka yi sallama da koma wani daɗi ka ɗauka kana ji a duniya. Balantana in kana rayuwa a wuri irin Najeriya, wanda gashi nan, gashi muna iya gani duk muna cikin bola, muna cikin hargitsi. Ni gara ma wasu wurare su suna ma jin daɗin rayuwar duniyan su ko? To mu ba ma daɗin rayuwar duniya ake ji ba. Ba wuta, ba ruwa, ba abinci, ba duk ƙazanta gashi nan, sannan kuma ka ɓarnata rayuwanka kuma ka zo ka rasa lahira. Ya zama abin da ya kawo ka nan ba shi kai ba, kuma koyaushe Allah na iya ɗaukan ranka. Ko kai duk yaro ne zai ɗauki ranka, kai namiji ne zai ɗauki ranka, mace ne, koyaushe ana kuma iya ɗaukan ranka, kuma in ka mutu shikenan, abin da ka yi da shi za a yi maka hisabi. To kuma balantana ma mu yanzu ko muna fuskantar abin nan, me yake da suna, a manyan abokanan gaba a duniya wanda su suna son su kawo ƙarshen wannan tafiya ɗin ne. Shi ne abin da na fara kawowa cewa kun ga a daidai wannan lokacin da muke ciki sun tayar sosai, sun tayar sai sun ga ƙarshen wannan jamhuriyar musulunci, wanda a sanadiyan jihadin da Imam ya yi shine Allah ta'ala ya buɗe wannan hasken. Kuma hatta kar ku ɗauka cewa kawai hasken da muka gani a nan kawai, a'a, hatta hasken da muke gani a duniya yanzu, yadda ya zama yanzu mutane, kun ga kaman a sanadiyan Al-Aqsa flood, wani abin da ya faru na Gaza ɗin nan, shine Allah ya yaye mutanen duniya suka gano shaiɗanan abun nan da wannan da suke ce ma Isra'ila, suka gano shaiɗanan su. Sun daɗe suna shaiɗana, suna kisa, suna mugunta, suna yi a nan, suna yi a ko'ina, kai hatta waƙiyan Buhari suna da hannu a ciki. Duk inda ka ga bala'i akwai su. Hatta faɗa tsakanin makiyaya da manoma suna da hannu a ciki, su ne tushen abun. Hatta su Boko Haram, su wane ne, duk wayannan da suke cewa abun nan bandits ne, duk suna da su da America. Dama an ce Isra'ila, to menene Isra'ila an ba America ba? Suna da hannu a ciki. Amma kun ga a sanadiyan wannan abun da ya faru na Gaza kwanan, sai Allah ya tona asirin su yadda bai taɓa tona asirin su a duniya ba. Yanzu hatta Turawa, in kana sauraron bayanan da Turawa su kansu ma suke yi, duk sun gano cewa ashe ƙarya ne da su America suke cewa wani demokradiyya, wani wane ne, wani wane. Sannan sun gano cewa ashe wa'annan miyagun bayi ne. Yanzu akwai wurare a duniya duk inda suka je ana tsanan su, su wa'annan Yahudawa ɗin nan ana tsanan su duk inda suka je. Of course, a cikin Yahudawa akwai wa'anda ba su da ra'ayin abin da su wa'anda suke ce ma kansu Isra'ila suke yi. Amma dai ko ina suka je yanzu ana tsanan su. Har ma wani waje za su je cin abinci ne a kore su, a ce ku tashi, ba ku ne masu kashe mutane ba. An gano su da suna kisa ɗin, suna mugunta, suna barna, abubuwa da dama da suke yi a duniya, suna cewa su mutanen kirki ne. Kuma lalle akwai waɗanda suka yarda cewa su mutanen kirki ne, har suna ganin cewa kamar yanzu, ko yanzu abin da ke faruwa a Iran ɗin nan, wasu wawaye da suke biye musu, su sun ɗauka cewa wai za su samu 'yanci ne, da yake har da su ma masu gurɓataccen zuciya, tunda su a wajen su 'yanci shine su fita da kansu a waje, su yi iskanci, su zama 'yan iska, su je su sha giya, su yi rawa, su yi mene, to shine su ci 'yanci a wajen su. Wanda in sun duba da kyau ba shine 'yanci ba.
Su a wajen su, tunda dai wurin da ba a yarda a yi duk waɗannan ba, to ba 'yanci kenan. Da in ka ga wani wanda ke mara ma irin wannan baya, za ka ga cewa shi ma fasiki ne, fasikancin yake sha'awa. Kuma tun da nan wajen in za ka yi fasikanci sai dai ka buya ka yi, ba zai yi wa a sarari kamar yadda a nan ake yi a sarari ba. To kaga za su ga an takura musu, da haka suna son walwala da sauransu. To amma yanzu banda irin wa'annan da aka rudar da su suka ɗauka da gaske akwai wani yanci, amma duk duniya yanzu kowa wannan abin da ya faru ya tona asirin wa'annan mutane. An san miyagun bayi ne, an san ƙaryan yanci da suke cewa ba wani yanci, an san cewa wato ba ma wanda ya fi take haƙƙin mutane, ya fi kashe mutane, ya fi tozarta yancin mutane da sauransu fiye da su. Kun gani? Amma duk da haka, duk da cewa an sani, yanzu kun dai ga yanzu su sun dage akan cewa wato sai sun ga ƙarshen wannan abun nan, me yake da suna, sai sun ga ƙarshen wannan farfaɗowar musulunci, ko kuma in ce farfaɗowar da al'umma duniya suka yi, da kuma farfaɗowar da al'umma musulmi wasu suka yi, ba kowa da kowa ba, don har yanzu wasu da dama suna bacci ne, mafi yawa ma bacci suke yi. Inda ba don mafi yawa bacci suke yi ne, wasu abubuwan ma da ke tafiya da ma ba zai yiwu ya tafi ba. To kaga a daidai wannan lokacin muna buƙatar ya zama cewa wato mu na farko mu riƙe abin da Allah ya ba mu ƙanƙan na cewa wato mun ma fahimci me ya kawo mu duniyan nan, mu riƙe shi ƙanƙan. Don in Allah ya maka ni'ima baka gode ba, menene godiya? Ka nuna cewa ka san ni'iman da Allah ya maka ba tare da ka banzantar da shi ba. To in ya maka ni'ima ka nuna godiya, zai ƙara maka. In ko baka gode ba, zai ƙwace daga gare ka. Yanzu muna son, yanzu in na tambaye mu dukanmu, muna son addinin Allah ya tabbata da gaggawa, ya zama addini Alkur'ani ne zai yi iko da mu, shi zai tafiyar da rayuwar mu? Kowa zai ce haka nan ne. To ai abun yana hannunmu ne. Kun lura, yana hannunmu ne, don Allah ba ya ce baya canza halin da mutane ke ciki sai sun canza abin da ke zukatansu. Idan ba mu canza abin da ke zukatanmu ba, kullum ana ta magana ne, yana shiga nan yana fita daga nan. A rayuwarmu ba mu nuna kuma Allah da gaske muke, addini muke son ya tafiyar da rayuwarmu ba, to ba zai canza halin da muke ciki ba. Yanzu kun ga kamar mutane sun rayu da Imam Ali. Imam Ali wanda yake banda manzon Allah ba wani kamar shi a duk gaba ɗayan halittan Allah. Kuma da irin baiwa daban-daban da mu'jizozi da Allah ya bashi, wanda wasu ma mutane sun gani da idonsu, wanda in ana ba da labari zaka ce wannan wani irin bil'adama ne, da irin baiwan da Allah ya bashi, da irin ilimin da Allah ya bashi, da abubuwa masu ban al'ajabi wanda yake baiwa ne na musamman. Kamar rannan da malam ke mana bayani yana cewa ilimin su ba wai wanda ake ji ne a kunne a riƙe ne a zuciya ba, a'a, Allah ne ke saukar da shi. To yanzu za mu iya ganewa tunda muna da kwamfuta, muna da ai ana downloading. Kun ji yadda aka yi downloading abu ai ko? In littafi ne zaka ga ƙaton littafi mujalladi mujalladi, sun kai zauna kawai sai haka haka kai shikenan ya sauka. Inda ma intanet ina da sauƙi sauri ma nan da nan sai kaga ya sauka. To haka su suke, in Allah na son san abu kawai ana musu downloading din shi ne zuwa gare su, sai ya zama yanzu sun san shi. To an zauna da wannan bawan Allah, amma kun ga abin da ya faru. Sai aka samu irin rayuwar da ake son, aka samu irin daula wanda ya dace, wanda akwai adalci, wanda tsakanin dabbobi ma da mutane, tsakanin zakoki da mutane ma za su zama abokanan juna. An samu wannan daula? Ba samu ba. Me yasa? Laifin Amirul Mu'minin ne? Laifin mutane, to ba su bi shi ba. To in an samu irin wannan mutum a kuma ba a bi shi ba, don haka sai bala'i ya sauka akan al'ummar musulmi, to wane ne kake tsammani kuma zai fi shi? Wane ne za a samu wanda zai zama kamar shi ko ma ya fi shi, wanda za a ce ai tunda yana nan shi kenan lafiya kalau? Kun san babu. Kamar kwanaki na ji sai Khamenei yana magana, yana cewa nasara, Allah ya mana alkawarin nasara, kuma tabbas mumune su za su yi nasara. Ya ce amma ba haka kawai ne nasaran zai zo ba, dole sai mumunan sun tashi sun yi kazar-kazar, sai an yi gwagwarmaya, sai an fafata, sannan za a samu nasara ɗin. Kun lura? Nasara tabbas Allah ya mana alkawari, amma ya ce in kuntum mu'minin, idan ku mumune ne, in za ku yi aiki ku tsaya Akan tafarkin Allah, to za fa ku sha wahala. Tunda da yanzu da a ce subus ne, da ka ce ni mumini ne kuma ni na yarda da Allah, ina tare da Allah, sai Allah ya baka nasara. Wane ne ba zai zama mumini ba? Ai kowa ma zai ce shi yana nan. Ashe sa ake jarabawa. In an ka ce kana tare da Allah, ka yarda da Allah, kuma tafarkin Allah zaka bi, to Allah zai jarabce ka, zai jijjiga ka, kamar yadda Allah ta yi wa zulzulu zulzala. Allah ta'ala zai girgiza ka, ya ga ko wane ne zai tsaya. Muminin gaskiya shine zai tsaya. Wanda ba na gaskiya ban ya ji wahala, me zai yi? Zai zame, sai ya fara cewa kada zubar da jini, a tsare jini, a haɗa kai da azzalumai, a yi abun nan, a yi dabara yadda za a yi a kutsa a samu mukami su don a yi ma addini aiki. To in dabara ne, kai kafi Allah dabara, Allah da ya aiko da addini, kuma kafi shi son sauƙi ga abun nan, kafi shi son a samu addini cikin sauƙi. Inda a ce zai yi wa samu addini cikin sauƙi, wane ne Allah zai ma sauƙin? Wa ya kamata ya ma sauƙin? Manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, dan shine masoyin shi, domin shi ne yayi komai da kowa. Amma sai ya bi da shi hanyar da har ma sai da aka yi mishi jina-jina, aka cire mishi haƙori, aka yi mishi, ya sha wahalar rayuwar shi, har ya bar duniya yana shan wahala ne. Ya ma sha wahalan bayan ba shi a duniya, don duk bala'in da zai samu na gidan shi, iyalan gidan shi, duk an gaya mishi. Dan an ce akwai wata rana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yana tafiya tare da Amirul Muminin, suna tafiya ko akan alfadda, akan doki ne ko akan raƙumi ne, na dai manta. Sai manzo Allah na ya ce suna jiran in bar duniya ne sai su diran muku. Dan Allah ta'ala ya riga ya gaya mishi duk abin da za a yi musu. Yana kuka shi manzo Allah sallallahu alaihi wa yana kuka, yana gaya ma Amirul Mu'minin cewa suna jiran in tafi ne kawai za su diran muku. Kaga ashe jarabawan da ya samu, ya samu yana duniyan nan, kuma har bayan ya tafi ya san abubuwan da zai faru da su. Da haka shi ma jarabawan a kan shi yake. Da haka ya sha wahala. Kuma don haka inda a ce da hanyar samun addini na cikin sauƙi, shi ya kamata a yi ma sauƙi, amma sai ba a yi mishi ba. To kaga ashe ba wanda za a yi ma kenan ko? Tunda shine manzo na ƙarshe. In ma a ce shine manzo na farko, sai a ce ai daga baya an ɗan sassauta abun. A shine na ƙarshe. Kuma dama hanyar haka hanyar Allah take. Allah na yin haka nan ne don ya zama cewa duk wanda ya saka, duk wanda ya ci nasara ya shiga aljanna, zai cancanci zama a aljanna ɗin. Dan ko duk wanda bai bi wannan tafarkin ba, in abun a sa shi aljanna ne, ba ma zai ji daɗin aljannan ba, ba ma za a sa shi ba. Amma in abun a sa shi ne ko, to ba zai ma ji daɗin aljannan ba. Kun san dalili? Zai zama kaman mara lafiya ne da aka kawo mishi abinci masu kyau, masu ƙamshi, masu ban sha'awa, aka ce ka ci. Yanzu da Allah ba ka da lafiya aka kawo maka abinci, ko min daɗin shi kana jin daɗin shi? Ai ko wani ƙamshin abinci ma warin shi zaka ji, ba ma ka sa kawo maka kusa da kai. To haka duk wanda bai bi Allah ba, in abun a ce za a sa shi a aljanna, haka zai ji, ba zai ji daɗin duk wannan daɗin shi ba zai ji ba. Shi ya sa ma wasu idan laifinsu bai cancanci su dawwama a wuta ba, to sai an fara zuwa da su wannan asibitin jahannama, an gama cire musu duk wannan ƙazantar, sannan ne in suka shiga aljanna za su ji daɗin aljanna. Amma da a lokacin za a ce an yafe musu ku shiga, to ko sun shiga su ba za su ji daɗin komai a ciki ba, dan ba su da lafiya. Dan a duniyan nan ba sun tankwara san ransu ya bi abin da Allah ta'ala ke so ba, sun zama su ne iyayen gijin kansu. Don haka sai an kai su nan tukunna. Da wanda ma kila laifin shi bai kai ya dawwama a wuta ba, amma kuma laifin da ke dawwamar a wuta, daga cikin laifin da ke dawwamar a wuta kuma an har da in ka meshe da kai kanka ko kuma ka meshe da wasu iyayen giji ba Allah ba. So insha Allah abin nan zan dakatar da magana na don lokaci ya riga ya wuce. Sannan kuma zan kammala maganan da cewa wannan abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar musulunci, duk da ba mu da cikakken labari halin da ake ciki, amma mun san cewa akwai makirci sosai da aka shirya. Don haka kada a manta da addu'o'in nan da aka ce mu riƙa yi, su ahalus sugur ne da duk addu'o'in da ake yi don Allah ya mana maganin azzaluman duniya, kada a manta da shi.
Ya zama cewa ana yi ana kula ga shi muna cikin Rajab, kuma Sha'aban na nan tafe, sannan kuma ga ma Ramadan. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ɗaura mu akan waɗannan miyagun, Allah ya kare mana Sayyid da bayan Allah na gargaru da suke Iran, Allah kuma ya kare jamhuriyar musulunci, Allah kuma ya kare mu, ya tabbatar da mu akan hanya, ya kyashe mu bata a cikin shirya. Salamu alaikum wa rahmatullah.
فكرة سليمة.